اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace ranar Alhamis kuma a daidai irin wannan lokaci. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato malamai na addinin Musulunci waɗanda sukan zo su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai ƙarƙashin abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Waɗannan malamai muna musu addu'a da fatan alkhairi a har kullum. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi kuma kada ya gajiyar da su, kamar yadda muke roƙon shi ma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza, shi ma muke roƙon masa Allah ta'ala da ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na Majalisin Malamai, kamar yadda masu bibiyar shi suka sani, yana ƙoƙarin kawo malamai sannan ya roƙe su su yi mana wa'azi, su yi mana karatu, su faɗakar da mu akan ƙarƙashin wani maudu'i ko kuma wata matashiya wacce za su ɗora mu a kai, su karanta mana, su yi mana bayani, mu ko mu ɗauka mu aiki da shi domin ya amfani mu duniyarmu da kuma lahirinmu. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum, Alhamis 27 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Oktoba a kalanda ta miladiya 2020. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da kawo muku karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. Kuma a wannan zama namu na yau, Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin manyan malumanmu da ke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, wato a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba baƙo ba ne ga dukkan kafofin yaɗa labarai, ba kuma na jihar Kaduna kaɗai ba, na ƙasa da ma Afirka baki ɗaya. Kuma malami ne wanda ƙwarai da gaske yake ba da gudunmuwarsa wajen ilmantar da mutane a cikin wannan zaure na Majalisun Malamai. Duk da cewa ya kwana biyu malam bai zo ba, amma yau Allah ta'ala ya ba malam iko ya sake gayyato, ya sake halartar wannan majalisi domin ya ci gaba da karantar da mu kamar yadda ya saba. Sannan mun roƙi malam ya mana karatu akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyyar nan tana da faɗi, don haka sai muka sake roƙon malam da ya taƙaita karatunsa akan wani ɓangare na tarbiyya ruwansa. Wannan ɓangare shine abin da ya shafi haƙƙi tsakanin ‘ya'ya kuma iyayensu, wato haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu. Sukan yi karatu akan abin da ya shafi haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu, amma ba a cika taɓo haƙƙoƙin da suka shafi ‘ya'ya su kuma akan iyayensu ba. Ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa kamar yadda su ma iyayen suke da haƙƙi akan ɗansu. Don haka muka ga akwai buƙatuwar malam ya mana karatu akan haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu.
Allah ta'ala da ya baka ikon yin aure ya kuma sa ka haifi ‘ya'ya maza ko mata, to akwai haƙoƙin waɗannan ‘ya'ya maza ko mata da Allah ya baka, akwai haƙoƙinsu a kanka. Waɗanda idan baka tsaya ka ji karatun da malam zai maka ba, sannan kuma ka yi aiki da shi, to waɗannan haƙoƙi na ‘ya'yanka suna iya kai ka wuta idan ka mutu a wannan hali baka gyara ba. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyarawa. Wannan shine karatun da malam zai mana. Fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ma malam jagoranci tun daga farkon wannan darasi har ya zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Mal Abraham, akwai wata kalma da al-Imam Ibn al-Qayyim da shi da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Wani dalili ya sa cikin kwanakin nan na yi tanana ta wannan kalmar, cewa idza takallama ahlul batil bil batil, idan masu ɓanna suka ɗauki ɓanna suka ci gaba da magana suna ta yayata ta,
Na'am. Mm.
ta ahlul haqqi an ƙaula,
Mm.
masu gaskiya kuma suka yi shiru suka kasa fitowa su su yaɗa gaskiya, sai suka ce ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi.
Na'am. Na'am.
To duk abin da Allah zai ba waɗanda suka ɓatar da mutane na zunubi, to haka Allah zai kasa sakamakon ya ba kuma mutanen da suka san gaskiya suka ja baki suka yi shiru.
Allahu akbar.
A gaskiyar magana, malamai sun yawaita karatu akan haƙƙin iyaye da ya zama wajibi ga 'ya'ya su tsare ma iyayensu.
Na'am. Na'am.
Yanzu ina kira zuwa ga malaman addini, ya kamata su duba girman Allah. Yanzu ba mu da buƙatar yawaitar karatu wajen ga haƙƙin da ya kamata 'ya'ya su tsare ma iyayensu. Yanzu muna buƙatar yawaitar karatu ga haƙƙin da ya zama dole su kuma iyaye su tsare ma 'ya'yan.
Mm. Na'am.
Malam Abraman, halin da muke ciki, akwai waɗanda fa ba su ɗauka ba in sun haifi ɗa ba suka kawo shi duniya, ɗan yana da kansu.
Subhanallah.
Wannan ya ba wasu iyaye dama, za ka ga hatta haƙƙin Allah shiga suke.
Allahu akbar.
Allah ya ce a yi abu,
Mm.
su su miƙe su ce ba za a yi ba. Menene tuciyar su? Sun haifa.
Mm.
Shi kuma Allah tutiyar da yake ya halitta ne.
Na'am.
Shi ya sai ya ce afa man ya khaliqu kamar la ya khaliqu afala tadhakkaru.
Mm. Allahu akbar.
Yanzu wanda yake yin halitta zai zama daidai da wanda bayan halitta?
Mm.
To yayin da wanda ke yin halitta ba zai zama daidai da wanda bai halitta ba, haka haƙƙin mai halitta ba daidai ba ne da haƙƙin wanda aka halitta, ba zai taɓa zama daidai ba.
Mm. Allahu akbar. Mm.
A matsaloli suna faruwa yanzu, kamar yadda na faɗa, iyaye ba su ɗauka masu in sun haifi ɗa suna da ɗan yana da kowane irin haƙƙi a kansu ba.
Na'am.
Wasu ba su ɗauki haka ba. A ina iya tunawa wani mutum yarinyarsa ta zo ta same ni cewa yana so ya aurar da ita ga wani wanda ba ta so.
Na'am. Mm.
Shi ɗabi'arsa in yarinya ta taso kawai sai dai ya ce mata ga miji ya mata, ko tana so ko ba ta so, ba ta da zaɓi.
Ko tana so ko ba ta so. Subhanallah.
To da yawa daga cikin mutane suna yin amfani da wata dama, musamman a mazhabar mu ta Malikiya, cewa sa miji haka ne, amma kuma yar kuma tana da ikon a tambaye ta tana so ko ba ta so,
Mm. Allahu akbar.
tana so ko ba ta so. Duk yadda uba yake da haƙƙi akan yadda ya haifa,
Mm.
bai kai haƙƙin da annabi yake da shi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ma'ana duk yadda kake ganin wajibi ne ga yakka taimaka biyayya, to wajibin da Allah ya ɗora mana akan annabi wajen haƙƙoƙinsa ya fi wajibin da ke kan iyayenmu.
Mm. Allahu akbar.
Amma tare da haka, lokacin da aka yanta Barira, sai ya zama mijinta bawa ne.
Na'am.
Tana da dama in ta ga dama a rabu.
Mm.
Sai ta tayarwa da mijin rigima, ta ce sai dai su rabu, don ba zai yi ita ta ci gaba da zama da shi ba, shi yana bawa ita tana ya.
Allah.
Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka.
Sallallahu. Mm.
Cewa matan nan Allah ya jarrabe shi da santa, annabi ya sa baki ta yi haƙuri.
Mm.
Annabi yana da iko ba wai ya kira ta ba, duk duniya mutum lamba ta ɗaya bayan annabin wajen daraja shine Abubakar Siddiqu.
Na'am.
Sannan ba Abubakar Siddiqu ba, ka kaddara da a ce Allah zai dawo da raguwar annabawa, babu wanda idan manzon Allah ya ce yana kiran shi ba zai amsa kiran ba.
Mm.
Dan kafin Allah ya aiko kowane annabi sai da ya wannan alƙawarin da shi.
Mm.
To annabi ne kaɗai yana kiran ka, za ka iya yanke kiran kana sallah ka je ka amsa kiran nashi ka dawo sallah ba ta lalace ba. Amma saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taka ya ce gidan Barira ya same ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya gama magana tsab ta ce masa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shin biko kake yi ko umarni kake mun?
Na'am.
Idan umarni kake mun, ko ina so ko bana so sai na koma, don umarninka umarnin Allah ne.
Na'am.
Idan ko biko kake yi, ya Rasulullahi, bana son shi, ba zan iya zama da shi ba. Annabi ya ce mata, to wallahi dama biko nake ba umarni ba ne. Ya ɗauki takalmansa ya juya ya ce mata
Allah.
sai an jima.
Mm.
To sai na ce ma baban, na ce kaga annabi ya hana kai, kakkace dole sai ta maka biyayya, kai kuma ka ƙi ma annabi biyayya.
Ƙwarai.
To da yawan iyaye za ka samu su su saba ma Allah, sannan kuma su ce suna so sai iyayensa sun, sai ƴaƴansa sun musu biyayya.
Mm.
Ba a yin haka.
Na'am.
Wannan kaga misali na farko kenan da nake baka yanzu.
Na'am.
A abu na biyu, akwai wata yarinya kwanan nan, Malam Abraman, abin ya faru a babanta.
Mm.
Da yawa daga cikin iyaye mu da muke karantar da addini, 'ya'yan suna mana kyakkyawan zato, suna kallon mu wata inuwa ce da idan sun ɗibo zafi sukan zo nan su huta.
Mm. Za su.
Don haka ya zamanto abin da ba sa iya faɗa ma iyayensu, mu sukan zo su faɗa mana.
Na'am. Mm.
Malam Abraman, za ka iya tuna wata matsala da ta faru.
Mm.
Ina zaune a gida ina karatu a labirari, sai ga yarinya ta zo gidana, ta yi sallama, ta tsaya bakin ƙofar ɗakina, sai ta ce min da yaro a hannunta,
Mm. Tabbas.
malam, wannan yaron da kake gani ni na haife shi, kuma na kawo shi ne zaɓin biyu ne, ko dai ku karɓi yaron nan ko in na bar nan wajen zan kashe yaron. Da ka yi tuna wannan abin ya faru.
Na tuna, na tuna.
Ku na kira ne muku magana Darul Rahama kuka karɓi yaron nan.
Na'am.
Da na zaunar da yarinyar da na ce mata me faru, ta bani labarin rayuwarta. Ta ce ta taso mamata da babanta sun sake ta, ita take zuwa ta je ta nemo abin da za a riƙe gidan.
Mm.
Sanda take fita ta je ta yi bige-bigenta ta samo kuɗi, ba wanda yake tambayar ta da maman da baban a ina take samo kuɗi. Kuma ba ruwansa da ƙarfe nawa za ta fita, ƙarfe nawa za ta dawo, ba dai tana ɗaukar ɗawainiyar gidan ba, to hanyar da take samo kuɗi su ba matsalar su ba ne.
Mm. Mm. Subhanallah.
Har ta kai ta wannan hanyar ta je ta ɗauko ciki ta haifi wannan yaron, sai da ta haifi wannan yaron sannan suka nuna cewa duk duniya ba kuma mutuniyar banza sai ita. Yanzu billahi alaikum ƴan uwa masu saurare, wane ne mutumin banza lamba ta ɗaya?
Mm. Yeah.
Kaga iyayen su ne mutanen banza. Yarinyar nan bata zama mutuniyar banza ba sai da iyayenta suka fara zama mutanen banza.
Mm.
To yanzu Malam Abraham, matsalar da take faruwa, za ka ga cewa iyaye ne sun san cewa ɗansu ba wani abu yake da shi na ƙwaƙƙwaran yi ba, sai su kallafa masa cewa suna buƙatar kuɗi sai ya kawo musu kuɗi.
Mm.
Ko kuma yaro ya zo yana musu hidimar da sun san ga sana'ar shi, amma tsakaninsu da Allah sun san cewa hidimar da yake musu ya fi ƙarfin aikin da yake, amma ba wanda ke tambaye shi wannan hidimar da kake yi yayin da muka san aikin da kake yi da nauyin abin da ke zuwa maka, ina kake samu, ba wanda zai wannan tambayar.
Mm. Mm.
Akwai wata yarinya kwanan nan, ita ma yana cikin abin da ke faruwa na haƙƙi da iyaye suke sakaci da shi yanzu.
Mm.
Yarinya ta taso
Na'am.
tana buƙatar aure, sai iyayensu ce ai ƙaramar yarinya ce bata isa aure ba. Yanzu akwai kitsin yarinyar da muke da shi tun tana da shekara 12 da ta fara JSS1, ta ce tana so za ta yi aure.
Mm.
A wannan lokacin ta ji tana da ƙarfin sha'awar da sai dai ta dinga matse gabanta ta biya ma kanta buƙata. Haka ta daddafe, tana da shekara 12 ta gama junior secondary school, shekara 13, 15. A wannan kafin ta gama junior secondary school, 12 da ta fara JSS 1, da ta ce ma iyayen tana so za ta yi aure, korarta suka yi, suka ce yarinya ce, kar ma a saurare ta, ba a da buƙatar wani abu. Kafin ta bar junior secondary school ta riga ta haɗu da wasu ƙawaye. Ƙawayen da ta zo ta haɗu da su, wata suka koya mata yadda za ta dinga alaƙa da samari ta gefe. Ta ce mutum na farko da ya fara ɓata ta a duniya da ƙawarta ta kai ta ta haɗa shi da shi shine malamin tsubbu.
Malamin tsubbu.
Malamin tsubbu.
Mm.
Domin ta ce tana so ta yi aure, ce za ta samu miji amma sai ya yi aiki, aikin kuma sharaɗinsa shine sai ya fara kwanciya da ita. Yarinyar nan sai da ta zo ta shiga harkar lesbian. Yanzu haka maganan nake maka ta kai wajen shekara 20, amma har yanzu iyayenta ganin suke bata isa aure ba. Har yanzu iyayen ganin suke bata isa yin aure ba. To irin waɗannan misalan ana nan da su da yawa. Kwanan nan wata matsala ta faru, ina zaune wani ya kira ni, wanda har yanzu na jefa shi a matsayin tambaya ne, na ce mutane su nemo amsa.
Na'am.
Ba na so in faɗi yaren da mutanen suka fito, amma dai musulmi ne.
Mm. Na'am.
Da wa namiji da ƙanwa mace suka haɗu, wani ya ci gaba da amfani da ƙanwar, ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki iyayen suka kore su. Suka kore su, sai suka ban nan, sai suka kudancin Najeriya. Da suka je suka samu wani, sai suka tafi masa a matsayin mata da miji.
Na'am. Tunda shi bai san su ba.
Tunda bai san su ba.
Mm.
Sannan babu kama, dan ba ko da yaushe ba ne
Na'am. Inna lillahi wa inna.
ake samu
Mm. Ci gaba.
wato a wa da ƙane su yi kama.
Mm.
Ba ko da yaushe ake samun haka ba, wa da ƙane su yi kama.
Mm.
To me zai faru? Shikenan,
A bashi. Ya yi.
me zai faru? Me zai faru? Da suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji, sanda suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji har aka zo aka haifi 'ya'ya biyu,
Mm, ci gaba ci.
har aka zo aka ci gaba da haifar 'ya'ya biyu. Da aka haifi 'ya'ya biyu, sai daga baya ya gane cewa ai mata da miji, a ya uwa da ƙanwa ne. To shine ya kira malam, ya za a yi da matsalan nan? To kaga Malam Abraman, idan ba sakaci ba tun farko wajen sauke haƙƙin da Allah ya ɗora ma iyaye, ba yadda za a yi alaƙa ta zo ta shiga tsakanin wa da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, da rashin sanin Allah da rashin sanin addini, har su bar ƙasa su koma wani waje su ci gaba da alaƙa a matsayin mata da miji, ba yadda za a yi.
Da ƙanwarsa. Mm. Mm. A matsayin mata da miji.
To akan wannan ne Malam Abraman, duk da abubuwan suna da yawa, nake so in yi tambayi. Lallai wajibi ne ga dukkan iyaye su sani idan suna da 'ya'ya, 'ya'yan da za su kawo duniya suna da haƙƙi a kansu.
Na'am.
Kuma wani abu da iyaye mafi yawanci ba su sani ba, idan kana da ɗa ko kana da 'ya ko kana da 'ya'ya, idan aka je lahira, kafin kowane ɗa Allah ya tsayar da shi ya masa tambaya akan haƙƙin iyayen shi, to iyayen su Allah zai fara tsayarwa ya musu tambaya akan haƙƙin 'ya'yansu.
Mm.
Da ni da kai Malam Abraman, idan muna da 'ya'ya aka je lahira, kafin Allah ya tambayi ɗana akan haƙƙinsa, sai ya tsayar da ni ya fara tambaya ta akan ɗan.
Allahu
Amana ce. Shi yasa za mu ga hadisin al-Imam Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama.
Mm.
Wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu sura na alƙiyama. Annabi ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna.
Mm.
Akuya da ta amfani da ƙahonta ta tunkuri mara ƙaho a duniya, a lahira sai an sama mara ƙahon ƙaho ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Shi yasa a ranar kaga Allah ya kawo lan nafiya lil jinsi, ya ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma.
Mm.
Kenan la zulma al yawma, babu fa zalunci Tsakanin ɗa da uba, babu zalunci tsakanin uba da ɗansa.
Da ɗa. Mm.
Shine la zulmal yawma. To abu na farko da ke ƙarƙashin wannan, Malam Abraham, mutane ya kamata su sani shine 'ya'ya da suke ganin su kyauta ce daga wajen Allah da ba kowa yake ba ba.
Na'am.
Shi yasa zaka ga akan wannan sai ya raba mutanen duniya gida huɗu. Da ya tashi ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, sai ya ce ya khluqu ma yasha'u.
Na'am. Mm.
Allah shi yake halitta abin da ya ga dama.
Na'am.
Sai ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Kaga ya habu dan dama shine alwahabu din, mai baiwa.
Mm. Mm.
Wani idan aka ga dama a bashi ‘ya'ya mata zalla kawai.
Mm.
Au wato ya habu liman yasha'u dhukur, wani a bashi ‘ya'ya maza zalla.
Mm.
Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan, wani ko a cakuɗa mai a bashi maza a bashi mata.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya ga dama ya sa shi bakararre, ba zai haihu ba.
Wanda bai haihu.
Kuma za ka iya ganin ga mutum ya kai makura wajen talauci, sai kaga Allah yana ta bashi yaya.
Mm.
Ga wani ya kai makura wajen arziki da mukami, amma Allah ya hana shi, kuma ba wanda ya sai ya bashi.
Allahu akbar. Mm.
Shi yasa ya rufe ayar da innahu alimun qadir.
Na'am.
Shi Allah masani ne, sannan yana da iko haka. Kenan me yake nunawa? Duk tarin mutane da kake gani, wanda ya ba maza zalla yana sane da shi, wanda ya ba mata zalla yana sane da shi, wanda ya cakuɗa masa ya bashi maza da mata yana sane da shi, wanda ma ya hana shi yana sane da shi.
Mm. Mm.
Sannan ƙadirun, Allah yana da ikon yi haka, kuma cikin ikon nashi yana yin hakan. Ya ba wani mazan, ya ba wani matan, ya ba wani maza da mata, kuma ya hana wani.
Mm. Allahu akbar.
Kuma ba wanda ya sai ce dan me aka ba wani aka hana wani.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan, lokacin da ya zamanto ‘ya'yan nan kyauta ce daga gurin shi, abu na biyu sai aka samu sai Allah kaga ya yi hani cakar a kashe su, da kisa hissi da kisa ma'anawi.
Mm. Mm.
Kisa hissi shine wanda Larabawa suke yi, ka haifi ɗa ka je ka kama shi ka kashe da kanka.
Mm.
Kisa ma'anawi, lokacin da ka kasa ma ɗanka abin da ya kamata ka mai, to ka kashe shi, kisa na ma'ana.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki za mu ga yana cewa la taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum.
Na'am.
Wannan a suratul al'an'am. Sannan a cikin suratul Isra'i sai ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Mm.
A can aka ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, nan kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Mm. Mm.
Menene bambanci? Shine kar ka kashe, in ka haɗa ayon ɗan da Allah ya ɗauka ya baka dan jin tsoron talaucin da ya auku yanzu ko kake jin tsoron nan gaba zai auku. Allah ya ce mu muke azarta ku da ku da su ‘ya'yan. Shi yasa nake faɗa ma wanda Allah ya ba su dukiya kwanan nan, duk wanda munasaba ta haɗa wance ka ji ka yi aikin alheri, kar ka ji tsoro.
Na'am. Mm. Sosai.
Ɗanka ba za ka iya mai arziki ba.
Allah.
Kuma galibin mutane yanzu masu kuɗi, idan ka ɗauke su kowace jiha, kowace ƙasa, kaso 100 daga cikinsu za ka samu 95% ba iyayensu ba ne suka bar musu arziki suka yi, Allah ne kawai ya ga dama ya musu arziki.
Mm. Na'am.
Idan kai aikin addini, kai aikin alheri da dukiya, Allah in ya ga dama ‘ya'yanka za su iya tasowa kana da rai ma ya baka, ya ba su arzikin da ya fi arzikin da ya baka.
Mm.
Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Abu na uku, menene manufar da ta sa ake neman ɗa?
Na'am.
Menene? To wannan yana daga cikin matsalolin mutane. Za ka ga kawai wani yana neman ɗa ne, amma menene manufar da ta sa yake neman ɗa bai sani ba.
Bai sani ba.
In ka koma suratu Ali Imrana, za ka ga cewa mahaifiyar na Maryamu ta faɗi ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake neman ɗa.
Mm.
Shine idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Me ma'anan muharrar? Shine al-mukhassasu lil ibadati wal khidma.
Mm.
Allah in ka bani da zan keɓance shi banda ibada da hidima ga addininka, babu abin da zai.
Mm.
Kenan ya kamata ya zamanto duk wanda zai nemi ɗa a duniya, ya zamanto manufarsa ta neman ɗa yana so ne ya zamanto ɗan ya bauta ma Allah, sannan addini ya ƙaru da shi.
Allah.
Shi yasa zaka ga Banu Isra'ila da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa musu, ya ce Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, sai ce waja'alnakum aksara nafira.
Mm.
Idan 'ya'yan mun ba ku su, mun ba ku dukiya, sai mu sanya mafi yawancin su za su fita su ba addinin Allah kariya.
Na'am.
Wannan yasa kaga Annabi Zakariya lokacin da shekaru suka ja bai haihu ba, daga baya da ya zo yana addu'a cewa Allah ya bashi da, ai ya faɗi dalili.
Mm. Na'am.
Ya ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat mar'ati aqiran.
Mm.
Sai ce fa habli min ladunka waliya.
Mm.
Allah ka bani ɗa daga gurinka. Dan idan ka bani me zai shine yarisu ne wa yarisu min ali Yaquba wa ja'alhu rabbi radiya.
Mm.
Kaga dalilin cewa Allah ya bashi ɗa, hunalika da Zakariya rabbahu, ya roƙi Allah ya bashi ɗa.
Mm.
Kaga ya ce saboda wa inni khiftul mawaliya min wara'i, Allah ina jin tsoron waɗanda za su zo bayana, addini ya tozarta, Allah ka bani ɗa daga gurinka.
Mm. Mm.
To dan Allah mu duba mu gani, mafi yawancin mu yanzu da suke neman ƴaƴa, suke yin aure, shin manufar kawai shine bari in haifi ɗa yanzu ya zama gwamna a jiha, ya zama ɗan majalisa?
Mm.
Ba laifi ba ne. Amma in zai zama ɗan majalisa, ya zama gwamna, ya zama ciyaman, ya zama duk wace tsiya da zai zama, amma ya zamanto a kowane position yake ajandarsa ta farko ita ce addinin Allah.
Mm. Haka.
Amma wannan bai yiwa, dole sai ya samu iyayen da tun farko akan wannan asasin suka gina shi.
Na'am.
Shi yasa za ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yumdidukum bi amwalin wa jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Mm.
Wannan shine abu na uku. Akwai mutumin da yawa annabi tsagiranci, daga cikin abin da Allah ya faɗa wa annabi ya ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, sai wa banina shuhuda.
Mm.
Saboda yana da manyan 'ya'yan da ba yadda za a yi gwamnati ta juyu sai da su, duk wani abu da za a yi 'ya'yansa sai sun sani.
Na'am.
Ashe yau Malam Abraman, a waye gari kana babban mutum, ‘ya'yanka ya zamanto suna position daban-daban a gwamnati, da duk wata gwamnati da za a yi za ta juya sai ka san me ake ciki. Wannan ni'ima ne.
Na'am.
To in baka sawwara ‘ya'yan ya zamanto su taimaka ma addini ba, akwai matsala.
Mm.
Sannan da ‘ya'ya ne zuri'a take haɗuwa, zuri'a take haɗuwa.
Mm.
Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, yana cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibati.
Mm.
Sannan manzanni na Allah ma da ya tashi ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kaga mun sanya wa annabawan mata suna da ainihin wato zuriya.
Mm.
Kuma zaka ga in ba yanzu da aka samu canji na zamani ba, a da zaka ga mutum yakan yi alfahari da yawan 'ya'ya.
Haka.
Yanzu ne da rayuwa ta canza, abubuwa suka lalace, suka zama abin da suka zama, sai ya zamanto an abin da aka zama.
Mm.
Abu na biyar, Malam Abraman, 'ya'yan nan Allah ya kira su ya ce musu kwalliya ce ta rayuwar duniya. Ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Da ka ga idan mutum ya kai wani irin matsayi na arziki da ɗaukaka, yayin da aka ce babu 'ya'ya, wannan abun tawaya ce, na ƙasu ne a gurinsu.
Mm.
Shi yasa daga cikin abin da Allah ya tashi ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, kaga sai ya faɗa, sai ya ce akwai 'ya'ya daga ciki.
Na'am.
Akwai 'ya'ya daga ciki. Sana abu na shida, 'ya'ya jarrabawa ne, jarrabawa ta fuska guda biyu.
Mm.
Jarrabawa dama akan ce alibtila'u da ma'anan jarrabawa mai kyau ko mara kyau.
Na'am.
Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce inna min azwajikum, daga cikin matan da kuke aurowa, wa auladikum, da 'ya'yan da za ku haifa, Allah ya ce aduwwan lakum, akwai maƙiyanku, fa hadaruhum, ku taka ɗanɗan da su.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya ce wa in ta'afu wa tasfahu wa takfiru fa inna Allaha ghafurur rahim.
Mm.
Sai ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, dukiyar da 'ya'yan jarrabawa ne gare ku.
Na'am.
Inda zaka gane cewa jarrabawa ne, yana cikin abin da shaidan ya faɗa, ya ce sai ya yi musharaka da mu cikin dukiyarmu da 'ya'yanmu.
Mm.
Shi yasa zaka ga ka lura yaro idan ya taso, kaso 100 daga cikinsu 90 da wani abu komai za su fara da hagu suke fara.
Na'am.
Ko ka dawo da shi dama, Kai masa tarbiyya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma shedan ya ci gaba da tafiya da shi ta hagu-hagu.
Sallallahu alaihi.
Za ka ga wasu da yayin da aka yi kuskure wajen tarbiyya haka suke ɗorewa har su zama manyan mutane, suna iya cin abinci a gaban kowa da hannun hagu, ba sa jin kunya.
Mm.
Shi yasa za ka ga saboda jarrabawa ne a Suratul Kahfi da Allah ya ba da labari tafiyar Musa da Khidir, sai ya ce wa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minina fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.
Na'am.
Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrab ruhuma.
Mm.
To dan da zaka haifa, Malam Abraman, kana kan addini, ya taso ya girma ya zama sababin da zaka saki addini ka koma wani abu ka mutu akan shi, wannan ɗan ya zama jarrabawa gare ka, ya zama fitina gare ka, wannan ɗan ya zama jarrabawa gare ka.
Mm.
Wannan shine shi yasa kaga wannan iyayen da Allah bai yi nufin sa halaka ba, sai aka turo Kidir aka ce ya kashe yaron, dan Allah subhanahu wata'ala yana so su tsira ciki.
Mm.
Iyaye ya kamata su sani cewa 'ya'yan nan da suke gani amana ne a wuyansu Allah ya ɗora. Da ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha, Allah yana umarni kuma yadda amana zuwa ga masu ita. Ɗanka yayin da aka ɗora maka amana, to ka ji tsoron Allah. Sauke abin da Allah ya ɗora a kanka shine kama yadda amana zuwa ga mai ita.
Na'am.
Shi yasa za ka ga Allah yake faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la takhunu Allah war rasula, ka ku ha'inci Allah da manzon Allah, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ka ku ha'inci amanar da ke tsakaninku alhalin kuna sani.
Mm.
Wallahi Malam Abraman, akwai iyaye da yawa yanzu suna cin amanar 'ya'yansu.
Allahu akbar.
Yanzu baka ga halin da ake ciki ba, ana samun kyasa-kyasai, kaga mutum yadda ya haifa ya zo yana amfani da ita.
Inna lillahi.
Wani cin amana ya kai wannan a duniya? Yarinya wannan akwai shi, akwai kuma inda jarrabawa ne, fitina ce kawai, amma mafi yawanci na tsafin ya fi faruwa.
Wasu na cewa saboda tsafi ne ko? Na'am.
Shi yasa da aka zo maganan doka a nan jihar Kaduna ta maganan fyaɗe, cikin abin da nema shi wanda aka turo shugabanci taron daga ɓangaren gwamnati, na ce wani abin akwai jarrabawa a ciki, amma cikin abin da ke faruwa kaso 10 8 galibi malaman tsubba ne suke sa mutane. Na ce a wajen 'yan sanda da jami'an tsaro akwai ɓarawan zaune, akwai ɓarawan tsaye. Sun fi matsawa ɓarawan zaune akan na tsaye, domin su hujjarsu duk wanda zai je ya sato kayan sata, idan babu mai siya ba zai sato ba.
Na'am.
To ba zai yiwu ba kuwa mutane suna zuwa su je su wannan ɓannan, akwai wanda suke sa su. In ba a yi maganin sos ɗin da suke sa ba, to ba za a daina ba.
Na'am.
Muka ce to ya kamata a yi doka, duk wanda aka ji aka samu yayi, aka tambaya wani malamin tsubba ne ya sa shi, to duk hukuncin da za a yi ma wanda ya ama malamin tsubba, a masa hukuncin tare duk iri ɗaya, haka ya kamata a yi.
A yi musu hukunci iri ɗaya.
To shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa kowannen mu makiyayi ne, kuma za a tambaye shi akan amanar da aka bashi. Har wani hadisin annabi yake faɗa, ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan, ba wani bawa da Allah zai ɗauki wata amana ya bashi kulawa da ita, ya mutu yawma ya mutu, ya mutu ranar da zai koma zuwa ga Allah, huwa gashul li ra'iyatihi, amma ya ha'inci abin da aka ɗauki kulawa aka bashi, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna.
Mm. Mm.
Wannan ku koda ɗan da ka haifa ne. To ya kamata iyaye su san wannan.
Na'am.
To yanzu Mal Abraman, akwai haƙoƙi na yaro ɗan da ka haifa tun kafin ɗan ya ma zo duniya.
Tun kafin ya zo duniya yana da haƙƙi a kai.
Tun kafin ya zo yana da haƙƙi.
Na'am.
Ba iyaye ba dole ba kowa ba ne ya san wannan.
Na'am.
To yanzu ka kalli abin da ke faruwa yanzu. An ɗauko maganan karatu na allo da bara da waye.
Mm.
Wasu sun yamutsa abin da gangan. Ita gwamnati tana da nata laifuffukan, jama'an gari suna da nasu laifuffukan, malamai suna da nasu laifuffukan.
Mm. Na'am.
Su wasu malaman ƙin Allahn da suka saka a ciki, nuna cewa karatun nan a yanzu ba zai yi ba, dole sai an yi bara.
Mm.
Kuma su 'ya'yansu fa ba baran nan suke ba.
Na'am.
Shine ƙin Allahn da ke ciki.
Na'am.
Amma karatun na je Sudan, na kai makarantu na allo ziyara, sun kai makarantu 8. Babu makarantar da na je da take da ɗalibi ƙasa da 1000.
Mm.
Kuma wallahi suna da wajen kwana da inda suke cin abinci da safe da rana da daddare, kuma ba mai bara. Kuma wasu ɗaliban ma daga Najeriya ake ɗibar su a kai Sudan ɗin.
Mm.
Ka duba arzikin da Sudan take da shi da arzikin da Najeriya take da shi. Ka duba masu arzikin da ake da shi a Najeriya da masu arzikin da ake da shi a Sudan.
Mm.
Saboda me? Mafi yawanci, ban ce duka ba, masu kuɗinmu a Najeriya wallahi Malam Abraman ba su shirya yi ma addini aiki ba, su shirya taimakon addini. Su sun kama kuɗinsu sun riƙe. Za dai kaga kan an kashe kuɗi ba. Wannan matsalan kaga akwai ta.
Na'am.
Gwamnati tana da nata laifin. Za ta ce babu ruwanta da harkar addini, kuma za ka ga a ƙasa ko a jiha babu wani bajet da gwamnati take yi wai addini yana da kaso a ciki.
Na'am.
Wasu ma suna ganin ma taimaka ma harkar addini matsala ne, a batta ta mutu. In kaga sun zo suna maganan addini, to kamfen ne ya zo, suna neman a zaɓe su. A lokacin sun yadda ku hau mumbarorinku na juma'a da mumbarorinku na wa'azi, ku yi kamfen ku ce a zaɓe su. Amma in sun ci zaɓe su ce babu ruwansu da harkar addini.
Na'am.
Suna yin wannan. To Malam Abraman, a Bahaushe ya ce zamani goma, sarki goma, zamani goma.
Mm.
Shekara 30 da suka wuce, wancan tsarin na bara da karatun allo, wannan hanyar ne ake samar da malaman. A wannan shekarun a baya, mutum yana iya zuwa ya shigo garin nan da almajirai, babu wanda ya a bashi gidan da zai zauna da almajiran, kuma a dinga ba su abinci. Amma yanzu Malam Abraman, harkar tsaro yadda ta canza, ba yadda za a yanzu ka ga mutum baka san daga ina yake ba.
Ce za ka ɗauki nauyi.
Bai yiwa. Yanzu ranar nan ba na tashi karatu ba wajen 11, wai sai ga wani wai ya zo daga Maraɗi, wai ya zo karatu. Na ce a faɗa mai ba daga Maraɗi ba, ko daga lahira yake ba zan fito ba.
To akramakallahu, shi wannan haƙoƙi da waɗannan haƙoƙi da kake magana a kansu na 'ya'ya a kan iyayensu ya shafi hatta ɗiyar da ta riga ta yi aure a gidan mijinta, tana da haƙƙi kuma a kan iyayen.
Ya shafi, tana da wasu, tana da haƙƙi. Yan tana yanzu kaga misali matsala biyu tana faruwa.
Na'am.
Akwai iyayen banza. Shi yasa cikin shawarar da nake bayarwa, duk wanda ya tashi zai aure yanzu, ya yi abu huɗu kafin ya aure.
Subhanallah. Na'am.
Abu na farko, kai addu'a.
Na'am.
Addu'a tana da matuƙar muhimmanci wajen yin aure da duk abin da ka fuskanta. Domin ba duk abin da kake so ba ne yake zama alheri, kamar da ba duk abin da kake ƙi ba ne yake zama sharri.
Na'am.
Da ni da kai yanzu da muke magana da a wannan daren yanzu, ai ba mu san me zai faru ba kafin gari ya waye.
Mm. Na'am.
Amma Allah ya san abin da zai faru har duniyar ta ƙare da makomar kowane mutum, ina ya kamata ya tafi, wuta ko aljanna.
Na'am.
To wajen neman mafita bai zama daidai da wanda ya san me zai faru da kai a rayuwarka har ƙarshenta da wanda bai san me zai faru ba daga yanzu zuwa wayewar gari. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Na'am. Mm. Na'am.
To addu'a. Abu na biyu, Malam Abraham, mutum ya duba in za ka yi aure bayan addu'a da neman zaɓin Allah, yarinyar da za ka auro wace irin tarbiyya aka yi mata.
Na'am.
Abu na uku, ka duba ka ga suwaye iyayenta wajen dattijantaka. Domin iyaye, Malam Abraham, suna da tasiri yayin da aka samu rikici na aure. In dattijai ne, matsala ko ta zama babba, to suna iya tsuke ta ta koma 'yar ƙarama.
Mm. Mm.
Amma aka yi rashin sa'a iyayen banza ne, matsala 'yar ƙarama sai su buɗe ta.
Sai ta koma babba. To a irin nan wajen yarinya kaga lokacin da ta yi aure, haƙƙi ne ga uba ya dinga bibiyar ya rayuwar auren take, domin mutuncinsa shine ta zauna,
Allahu akbar.
ba ta dawo masa gida ba.
Mm.
Shi da kanshi ya kai mata ziyara, ya kuke ciki, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Ya tashi ya je kai ziyara gidan Nana Fatima.
Na'am.
Wasu iyayen yanzu da yawan suka aurar da an su to ba salamun qaulan min rabbir rahim shikenan, ba su ba su sun yi sallama da su. To akwai iyayen da zaka ga abin da bai taka kara ya karya ba. Na hudun ka in manta wancan shine ka duba su waye ƙawayen yarinya.
Mm.
Domin an ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi.
Mm.
Ko wani mutum ka tambaye shi, ka tambayi su waye abokansa. To ka duba ka gani. To idan wannan gabar matsalar iyaye, haƙƙin da suke da shi, idan kana uba yarka ta kawo maka ƙara mijinta ya mata kaza ya ce kaza, abin da ya kamata kai asali kowane labari ka ɗauka ƙarya ne.
Mm. Na'am.
Ka ce bari zan bincika.
Na'am.
Ka kira mijin ka zaunar da shi da ita, me ya faru? Idan ta yi bayani, kai me ya faru? In yi bayani, a lokacin da ka fahimci yarka tana da gaskiya, to abin da ya kamata ka yi sai ka ce ke tashi tafi. Shi mijin ka zaunar da shi kai masa nasiha, kana ɗaukarsa cewa ɗanka ne,
Bayan ita matar ta fita.
tunda shi shugaba ne a kanta,
Mm. Ba a gaban matar ba kenan.
ba a gaban matar ba.
Na'am.
Kai masa nasiha ta ɗa da uba.
Mm.
Ita kuma ka kira ta ka zaunar da ita ka ce mata ta yi haƙuri, harkokin rayuwa haƙuri ake.
Na'am. Na'am.
Na san wanda irin wannan matsalar ta faru.
Mm.
Yarinyar rikici ya haɗa su da mijin, ta tashi ta tafi gidan baban.
Mm.
Tana zuwa baban ya ɗauko ta a mashin ya zo da ita gidan, ya sa mijin ya fito, ya ce na farko dai kafin ya tambayi me ya faru kar ta ƙara zuwa mai gida idan matsala ya faru. Bayan ya bincika ga abin da ya faru, lokacin da ya fahimci mijin ne bai da gaskiya, ce mata ta shiga gida, sai wa mijin nasiha ce ba haka ake yi ba, mata kaza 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 kaza.
Mm.
Har yanzu ya ce yana tunawa wannan mutuncin da baban ya masa, shi mijin.
Shi mijin kenan. Mm.
Ya ce wallahi wannan yake sawa mijin babanta ya bar duniya, amma har gobe yana ganin wannan abin da baban yi masa, idan yarinyar ta mai abu wanda ya kamata ya ɗauki mataki a kanta, in ya tuna shi kan yi haƙuri ya kau da kai. Kaga da aka zo ya ce ashe kai ɗan iska ne baka da mutunci, wataƙila in ba sa abu lokacin wataƙila na shan wani abu, sai ce ga kanan babban ɗan iska, shikenan matsala ta faru.
Mm. Sosai. To akramakallahu, waɗanda kuma idan yarinya ta kawo musu ƙara gida sukan ce ba ma son mu ji komai, tashi ki koma.
Shi ma kaga zalunci ne.
Na'am.
Wannan kuma matsalan shi ma akwai ta. Saboda haka idan yarinya ta kawo ƙara, kar ku baya bayan ta ba ta da gaskiya. In ta kawo ƙara tana da gaskiya, ku neman mata haƙƙinta ta hanyar da ya dace.
Mm.
Saboda in nan gaba in an samu lokaci, akwai wata matsala yanzu da take faruwa. Yanzu ana samun kyasa-kyasai matan aure da aurensu suna da alaƙa da wasu mazajen a waje ta hanyar neman su. To menene yake haifar da haka? Wannan matsalar da ka faɗa yanzu na cikin dalilan da ke sa ka ga mace da aurenta tana da alaƙa da wani namiji.
Mm.
Lokacin da mace za ta zo da complain, za ta zo da shakwa ƙara, ya tabbata mijin yana cutar da ita, iyayen sun ƙi saurarenta, babu solution, ba mataki, ba ta jin daɗin mijin, ba ta jin daɗin wajen iyayen.
Mm. Mm.
Daga baya sai ta nemi alaƙa da wani namiji a waje wanda take ganin zai iya kwantar mata da hankali, tunda ba ta samun sauƙi wajen iyayen, ba ta samun sauƙi. Akwai wani zan baka wata ƙissa wanda daga cikin 'yan uwa da ake tare da shi, wata ta nemi cewa tana son shi, kuma galibi idan aka ga abin da kake girmama kake mutunta sai a biyo maka ta wannan ƙofa.
Na'am. Mm. Na'am.
Kamar yadda sai na Umar ya ce, mutum ba zai iya yaudarar mu ba, amma in ya zo mana da riga ta addini yana iya yaudarar mu.
Allahu akbar.
Ya zo ya kulla alaƙa da ita, yana son ta, ta turo masa hotunan ta sun fi guda 100.
100.
Sun fi guda 100.
A lokacin da ake wannan alaƙar kuma wallahi ya sa a ran shi tsakaninsa da Allah yana son ta, bai yi yin aure ba kuma zai aure.
Mm. Allahu akbar.
So me zai faru? Wata rana a unguwar da take, location ɗin da take, wata ɗaliba ta zo gurin shi, sai ya ce mata, kin san wannan? Sai ta ce masa, kai, wannan fa hajiya wance ce ba. Sai ta ce, ka san ɗalibin kawa ne? Ya ce eh. To ɗalibin kawa na ai yayansa shine mijinta.
Subhanallah.
To shine sai hankalin ya tashi, sai ya buga mata waya. Ya ce wannan layukan da kuke yi, ta ce wannan saboda ita ta santa tana zuwa gidanta.
Mm.
Ta ce ga layukan da take amfani da ita, ya nuna mata. Ta ce wannan layukan da take amfani da shi mijinta bai sani ba.
Subhanallah.
Da ta ce mijinta bai sani, ta ce to ka ga layin ta nan na asali, ka kira ta. Tana ganin an kira ta da layin da ta san cewa ba da shi take kiran shi ba, hankalin sai ya tashi. Shi kuma shine sai ya ce mata, to ni ne wa ke kira ni, in ba haka ba wallahi zan kira miki ruwa. To daga baya ta shuro ta ce ya yi haƙuri, wallahi ta san ba ta kyauta ba. Ta ce amma tsakaninta da Allah wallahi tana samun sauƙi ne da relief a rayuwarta duk lokacin da suka samu, ba wata alaƙa suka yi mara kyau ba, amma dai tun da kaga ta fito a matar ba matar aure ba, kuma ta ce tana son shi, auren shi za ta shi ma ya aminta, dole maganganu na soyayya za su shiga tsakani.
Mm. Mm.
Ta ce wallahi tana samun sauƙi ne a rayuwarta in suka yi irin wannan firar da shi da ita.
Na'am.
To shine ta koro ba da labarin rayuwarta. Ta ce yanzu da take maganan nan a matsayinta, idan ta yi ma mijin laifi ba ta wuce ya kama ta ya ba ta kashi ba kamar yadda ake dukan ƙaramin yaro, kuma a gaban 'ya'yan da ta haifa.
Subhanallah.
Mijin sai ya dawo da daddare yawonsa, ba ita kaɗai ba ce matarsa, duk wacce yake matarsa ce to ta shiga uku. Zai zai kwanta ne ce a dinga mai tausa. Mace ba bacci rana, idan kina daddanna mai jiki da bacci ya ɗibe ki sai tashi ya gaggaura miki mari.
Subhanallah. Aikin da kawai za ta yi kenan.
Aikin da kawai za ta yi kenan.
Babu ƙiyamun laili.
Dan Allah Malam Abraman, wannan wace irin ƙasawa ce? Wannan wace irin ƙasawa ce? To a kowanne za ka ga matan ko da ana musu irin wannan cutarwar a gidan miji, in suka kai ma iyayen ƙara, iyayen ba sa iya komi, saboda suna kallon watakila mijin yana da rufin asirin da
Ba za a iya mishi magana ba.
ba za a iya mai magana ba, ko kuma su an ɗauke ɗawainiyarsa ta ɓalle auren su kuma tonan asiri ne gare su. Da haka ko za ta mutu cikin wannan halin to ta haƙuri ta mutu, su shine zaman lafiyansu.
Subhanallah.
Wannan matsalan akwai ta gaskiya Malam Abraham. Saboda haka kar a goyi bayan yarinya an ba ta da gaskiya. In yarinya kuma ya tabbata tana da gaskiya, a neman mata haƙƙinta ta inda ya dace. Wannan shine iyaye na kirki wanda suka san abin da suke.
Ya makalla, in ta zo tashin farko kenan kada a komar da ita da ƙarfi da yaji.
A'a, a bincika a ji me ya faru.
Na'am.
Shine ƙa'ida ta farko, a bincika. Idan labarin da ta zo da shi gaskiya ne, a ɗauki mataki in abin ba yana ɗan ƙarami ne kafin ya girmama wajen daƙile abin.
Na'am. Na'am.
Haka ya kamata yi. Amma akwai, na faɗa maka, iyayen banza wanda da zarar an kawo labari sai su ce zauna ɗan, suna zuwa ba za ma su ta taka su ashe kai baka da mutunci, shikenan. Daga nan sai kaga komai ya lalace. Akwai yayin da suke yin wannan.
Akramakallah, cikin haƙoƙin yara da kake magana kan iyayensu, akwai yaran da iyayen sukan ce tun da sun fara girma ba haƙƙinsu ba ne su biya musu kuɗin makaranta ko na boko ko na islamiyya. Me shari'a ta ce take cewa?
Kamar ya sun fara girma sun kai wani mataki?
Sun kai kamar shekara 10 misali.
To wanda ya kai shekara 10 ya balaga ne?
Ƙila suna ganin ko suna ɗan wata sana'a ko a ɗora musu talla, sai ya ce to in ya samu ya biya cikin sauƙi.
Wannan ba gaskiya ba ne Malam Abraham. Musamman ma babu wanda yake da hatsari irin na 'ya'ya mata. Ita mace kawai sai ran da ka aurar da ita ne irin wannan ɗawainiyar sannan za ta sauka daga kanka. Yanzu akwai wata matsala da take faruwa Malam Abraham.
Akwai iyaye da dama yanzu 'ya'yansu mata. Kaga na farko, yana da kyau idan kana da 'ya musamman mace ka buɗe mata ƙofa a matsayinka na ubanta, in tana da damuwa, in ba za ta iya faɗa ma kowa duk duniya ba, kai tana iya faɗa ma.
Na'am.
Wannan shi zai sa ka iya sanin in za ta shiga matsala kafin ta shiga ga matsala na tunkaro ta.
Na'am.
Amma akwai wanda fa in zai shigo gida, tun daga ƙofar gida zai samu wani bokiti ko wani gwangwani ya kwalla da shi. Da zaran an ji cewa gashi nan zuwa, kowa zai kama gaban sa cewa ga wani dan bala'i nan, dan tashin hankali zai shigo gida. To wala ba man ‘ya'ya mata yanayin halittar da Allah ya yi musu ba iri ɗaya ba ne da namiji. Shi yasa za ka ga hatta yanayin bakin su wajen ciye-ciyen su, abin da kai baka damu da shi ba wajen ka ci kaga kana sha'awarsa, sai kaga shine abinci da sha'awa a wajen mace. Da ka iya siya ma yaron ka sweet, kaga kai yanzu dai ba wanda za ka yi da su.
Na'am.
To in baka siya da ita ba, billahi lazi in ka juya ba sai ta karɓi na yaron ta balla.
Na'am.
To iyaye, bai yi wa yarka tana buƙatar atamfar da za ta sa, ka zira mata ido ka ce ita ce za ta je ta nemo kuɗin da za ta ci. Tana buƙatar kayan kwallin da za ta yi amfani da shi, ka ce ka batta ta je ta nemo kuɗin da za ta zo ita ce za ta sa. Bai yi wa kana uba za ka ga yarka da waya babba, wayar da ka san kai ba kai ka cire kuɗi ka ba ta ka ce ta je ta siyo ba, baka tambaye ta wannan wayar daga ina ba, ina kika samu ta.
Mm.
Yanzu akwai yarinyar da aka faɗa min babanta tsohon babur yake fama da shi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa tana riƙe waya ta fita 400,000.
Sai ta sai mishi mashina biyu da kuɗin waya.
Wani mashina mashin sai ta sami mashin huɗu. Sannan duk wata karanci tana amfani da data ya fi na naira 8,000. Sannan ba ta da tsayayyen aikin da take, ina take samun kuɗin
Subhanallah. Kuma iyayenta sun mutu ne?
data ta naira 8,000 ba? Iyayen na nan, baban na nan, maman na nan.
Tana kuma cikin gidansu?
Tana kuma cikin gidansu, tana cikin gidansu. Ai wato Malam Abraman, abin da yanzu wasu iyaye suke na ruguza rayuwar 'ya'yansu ya wuce duk yadda kake tunani. To haƙoƙin nan Malam Abraman, akwai waɗanda suke tun ma kafin yaro ya zo duniya ne. Na farko, kaga idan ta ɓangaren uwa da uba ne, idan kana uba yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan ɗan da zaka kawo duniya, kai ka zaɓan masa uwa ta kirki.
Mm. Na'am.
Yana cikin haƙƙin uwa ga ɗan da za ta kawo duniya kafin ɗan ya zo, ita ta zaɓo masa uba na kirki.
Na'am.
Amma ka duba ka ga yadda waƙi yake yanzu, galibi mutane kawai idan mace ta tashi aure tana duba menene abin da ranta yake so, ba aƙibar abin ba.
Mm.
Shi yasa kaga Allah da ya tashi wajen alaƙar maza da mata sai ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Mm.
Yanzu da ka sa riga na sa riga, ai karanci ya mana abu uku. Na farko ya kare mana tsareci, na biyu ya mayar da mu masu mutunci, na uku kai kwalliya.
Mm. Na'am.
Allah ya kiyaye zama Abraman, yanzu yadda duniya take kallon ka ɗin nan, da za ka tashi ka cire hulan nan, ka cire riga, ka ce za ka cire kayan nan, sai dai ka ga an tashi ana a sha mal Abraman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, magana ta lalace.
Na'am.
Haka ne?
Mm.
To yanzu idan ka je siyan riga, ai ba kana kallon mai ido ba mai kyau kawai a ido. Akwai yadin da idan ka je gashi kana kallon shi yana da mugun kyau, yana kyalli, yana ɗaukar ido, amma in ka tabbatar da ka siyo shi, kana zuwa ka danna shi a ruwa ka wanke kuɗinka, sai ka haƙura ka ƙyale shi.
Mm. Mm.
To me yasa wajen siyayya duka muke yadda ba za ka yadda ka siyo yadi ba sai mai quality? Amma wajen rayuwar aure, mace idan ta tashi ba ta kallon miji mai quality, namiji in ya tashi bai kallon mace mai quality, kawai sai kuwa ya auro abin da ran shi yake so.
Wato ba a kallon nagarta.
Ba a kallon nagarta. Shi yasa kaga Allah da ya tashi ya buga misali ya ce wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbi. Ƙasa mai kyau ai dama tana fitar da tsiri mai kyau da izinin ubangijinta. Amma wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkuruna. Ƙasar da take mummuna, In ka je kai shuka, dama za ta baka tsiro ne mara kyau.
Mm.
Shine ka'ida.
Na'am.
Shi yasa kaga Allah da ya tashi sai ya ce al-khabithatu lil-khabithina wal khabithuna lil khabithati.
Mm. Na'am.
To sai kaga Malam Abraman, yarinya an mata tarbiyya, tana sa hijabi cikakke da niƙabi, ta haddace Ƙur'ani, tana azumin nafila, tana tashi ta yi sallah da daddare, sai a nemo wani fasiki lamba ta ɗaya, sai a shi aure da shi da ita. In ka bincika mai dalilin, sai a ce maka ai saboda yana da rumfa a layin yan rumfunansa 18, ko shi ne sakatare na dindindin a ma'aikata kaza, ko mai na dindindin, wallahu a'lam. To wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibati.
Mm.
To duk lokacin da wajen aure aka yi ƙoƙari aka haɗa wanda yake na kirki ne da wacce ta kirki ne, to in Allah yadda za a fitar da kuma zuri'ar da take ta kirki ne.
Na'am.
Shine a binciken da muka yi, akwai wani Dakta, Dr. Yusuf Jibiya, ƙwararre ne, masani ne kan abin da ya shafi harkar rigingimin aure da binciko.
Mm. Na'am.
Malam Abraman, mun gane cewa yanzu mafi yawancin matsalolinmu tana tasowa ne tun daga wannan sos ɗin na aure. Saboda yanzu misali, ai unguwar da kake gida ne na mutane suka haɗu suka samar da unguwar nan.
Na'am.
Idan sanda zan yi aure, sanda wancan zai yi aure, ya auro matar da ta dace, ni kuma dama na dace, wancan ma haka, wancan ma haka, su ne suka haɗu suka samar da unguwa.
Mm.
Lokacin da ɗanka zai fito daga gidan da ya dace, ɗan wancan ya fito, ɗan wancan ya fito, ai za a samar da 'ya'yan da suka san abin da suke ne a unguwa.
Haka.
Amma in kawai aka yi kwashe-kwashe a unguwa, ko wani ya yi abin da ya dace, wani bai abin da ya dace ba, in dan wani ya fito wanda bai san abin da ya kamata ba, haka zai lalata ragowar 'ya'yan mutanen da suka san abin da ya kamata ba.
Na'am.
Kuma shine abin da ke faruwa. To kaga wannan abu na farko kenan. To kowa sai ya duba ya gani da zai yi aure, idan ke uwa ce, wani irin miji kika zaɓ, uba kika zaɓo wa ɗanki?
Na'am.
Idan kuma kai namiji ne, ka duba ka gani wace irin uwa ka zaɓo wa ɗanka.
Na'am.
Wannan haƙƙin ba a sauke shi, Malam Abraham, musamman yanzu da Allah ya jarrabu maza da son fararen mata.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Yawa. To abin ko da shi baƙi ne, haka kawai mutane zai su ɗora ma kansu abin da Allah bai ɗora musu ba.
Kuma ko da shi baƙi ne.
Abu na biyu, addinu da kuma alkulku.
Mm.
Addini da alkulku, duka ɓangarorin guda biyu. Menene dalilin da yasa addinin musulunci ya ce a kalli wa'annan abubuwan biyu? Na farko, ta ɓangaren namiji, shi shugaba ne. Mata suna da raunin da koda kana ganin sun yi karatu, sun san Allah, to sai an samu shugaban da zai jagorance su.
Mm.
Shi yasa yanzu zaka zo kai musu wa'azi, masu kuka su kuka, ka kawo maganan wuta da kabari, amma saboda rauninsa in an jima, idan mai ganga ya zo ya kaɗa ganga gangan gangan gan, idan suka taru suna ɗiban rawa, na rantse da Allah za ka ɗauka ba waɗanda kai ma wa'azi da safe ba ne suka yi kuka, sun manta karatun. To addinu, to wannan addinin ne shi zai sa idan tana da shi, yaranka da za su taso sai ta kula da su, su ma su taso akan addini.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan alkhulqu, zaman aure a yi mu'amala mai kyau bai yiwa idan namiji ba shi da kulku, ɗabi'a mai kyau, mace ba ta da kulku. Sannan kaga yaran da za su taso a ƙarƙashinta za su taso ne da ɗabi'a mara kyau. Shi ma in ba sa'a ba, in ba Allah ba ne ya kiyaye, domin yaro in ya taso, kafin ya je kowace makaranta a duniya ya karatu, iyayensa su ne makarantarsu ta farko.
Mm.
Sannan kafin a ƙulla aure yanzu yana cikin haƙƙin dole a samu salamatul badni wan nafsi.
Na'am.
Akwai lafiya a ɓangarorin guda biyu ko babu? Kai ka san abin da ke faruwa.
Na'am.
Za ka iya ganin mace yanzu kamar lafiyar talau, sai an je an bincika ka gane ba ta da lafiya.
Mm.
Kuma rashin lafiyar da in kai alaƙa da ita na aure, kafin ka ce mai sai dai ka je ka a kabari ana man rabbuka man nabiyuka wa madinuka, mala'iku na ma tambaya. Sannan ana samun wannan a ɓangaren maza ba. Sannan akwai na huɗu, al'aslu wa sharafu. Ka yi ƙoƙari ka duba asalin mutum. In mace ce, ka duba asalinta, asali ne wanda yake yana da daraja ko asali ne wanda yake ƙasƙantacce.
Mm.
Wannan yana ciki. To Kaga wa'annan abubuwan guda huɗu kafin aure yanzu ba kowa ba ne ke kiyaye su.
Na'am.
To lokacin da aka zo cewa za a yi auren, wa'annan matakan akwai matakai kuma na haƙƙin yaro lokacin da ciki ya samu.
Na'am.
Kaga na farko, idan wajen saduwa ne, tun daga haɗuwa akan ambatan Allah wajen saduwa. To lokacin da ciki ya samu, bayan wannan matakin shine akwai yin addu'a ga yaro lokacin da yake cikin ciki tun kafin yaron ya zo duniya.
Na'am.
Malam Abraman, mutane da yawa sun ɗauka cewa ai ana ba da notice ne don me?
Yin shirin haihuwa.
Don shirin haihuwa. Yana da kyau ka shirya, kuma Allah yana da iko ya sa mace ta haihu baina ashiyatin wa duhaha kamar yadda ya mana na Maryam, amma sai ba a yi haka ba. Allah ya faɗa mana ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma tagashaha hamalan hamalan khafifan hamalat hamalan khafifan famarrat bi falamma asqalat da'awa Allah rabbuhuma la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin.
Mm.
Hikiman shine yin addu'a ga ɗan da ke ciki kafin ɗan ya zo duniya. Zaka ga wasu matan idan suna da ciki, yawan karatun Ƙur'ani da yawaita ibada, ɗan idan ya zo duniya abin yana da tasiri ga ɗan.
Na'am.
To amma za ka ga wasu fa sai dai addu'a kawai Allah ya sauke su lafiya. Ba magana ba ce ta wannan yaron nawa bari in masa addu'a tun yana ciki kafin ya zo duniya, Allah ka sa abin da zan haifa mai albarka ne, Allah ka tsare wannan yaron daga shedan, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza.
Mm.
In Allah ya yarda, dukkan mahaifin da matarsa take da ciki,
Mm.
dukkan wadda take da cikin ɗan tana addu'a ga ɗan na alheri tun kafin ɗan ya zo duniya. Idan ta ga yaron ya zo duniya ya karkace, ta kawai jarraba ta Allah zai. Ka san akwai lokacin da irin matakin da za ka ɗauka sai kuma Allah ya jarrabe ka dan ya ga ƙarfin imaninka akan abu.
Mm.
Yanzu Annabi Nuhu da aka samu matsala ɗansa ya lalace, ai ba wanda zai zarge shi cewa gajiyawa ce, sakaci ne.
Sakacinsa ne. Mm.
Tunda dan ka gane cewa jarrabawa ce, ɗan ne kan garari.
Mm.
Alaƙa tsakanin ɗa da uba, Hassan da ya hango ruwan tufanu ya taso, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma alkafiri, to ka hau jirgin nan kakka halaka tare da mutane kafiri.
Mm.
Cewa yin baba sa'awi ila jabalin ya asimu ne min ga wani dutse can na hango ni ya ishe ni, wannan jirgin naka mun buƙatar shi saboda kangarewa.
Mm.
Yau yana ciki. Sana abu na gaba, Malam Abraman, lokacin da yaro ya zo duniya sa masa suna mai kyau.
Na'am.
Shi yasa kaga wannan babu lokaci, ayoyi da dama da kaga akwai waɗanda ma Allah ne da kansa ya zaɓan musu suna tun kafin su zo. Kamar Annabi Yahaya, ba Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya ba lam naj'al lahu min qablu samiya.
Mm. Na'am.
Kaman Annabi a Ishaqa, Annabi Ibrahim, Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Kaga ɗa da uba tun kafin su zo duniya aka faɗe su, aka sa musu suna.
Sa musu suna. Mm.
Ba wanda ya ce dole to, saboda ba suna yana da mugun tasiri. Shi yasa kaga Allah sai ya ce mana bi isa lismul fusuq ba'da iman.
Mm.
To wani lokaci iyaye sukan sama ƴaƴansu sunan banzan da yaro in ya taso yana musu tasiri. Wani ya je neman yar wata, an ce kai me sunanka? Ya ce to da dai suna na mutane wanda suka fi sani na da shi a da suna na Muhammadu, amma yanzu wanda na fi shahara da shi suna na langa-langa.
Mm. Langa-langa.
Kaga langa-langa an ba sa ba, kaga ko ai zai karci mutane kuwa.
Ai sosai kuwa.
To kaga wannan yana da kyau.
Mm.
Akwai sunaye da ake sawa, yana da kyau kafin a sama ɗa suna a binciki sunan da ma'anar sunan, yana da tasiri gaskiya.
Na'am.
Sannan abu na gaba, Mala Abraman, shine farin ciki da labarin da ya zo maka lokacin da aka ce matarka ta haihu ko baka nan.
Mm. Mm.
Duk abin da ta zo da shi duniya, namiji ko mace, ka karɓe shi kai murna. Yanzu wata jahiliya tana motsa fa, da haihuwa sai ka ji ana can mu ne ko su ne. Allah ya faɗa cewa idza bushira ahaduhum bil unsa. A wancan lokacin in aka yi maɗayin su bishara ya haifi ya mace, sai ya ce balla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Mm.
Zaka ga fuskar mutum ta tinnike ta yi baki, Allah ya ce ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayamsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Mm.
To wannan yana ciki. Idan labari ya zo ma, haƙƙi ne gare ka akan ɗanka, namiji Allah ya baka ko mace, kai farin ciki da abin da ya zo duniya, ka karɓe shi a matsayin Allah ya maka kyauta kuma kana masa godiya.
Na'am.
Amma daga lokacin da labari zai zo a ce an haifi kaza, kai mutum kaga a basa wata walla, to akwai matsala.
Na'am.
To akwai matakai bayan haihuwa, Malam Abraman, kiyaye yaro da tarbiyyarsa da kuma shayar da shi.
Mm.
Yanzu za ka ga wani yaro zai samu matsala ta jinnu tun yana ɗan ƙarami, amma ba a sani sai ya girma. Me yasa manzon Allah ya ce idza kana jinhul layli aw amsaytum fakuffu subyanakum fa inna shayatin tantashiru hina idin? Lokacin da magariba rana take faɗuwa, annabi ya ce ku dinga tattaro yaran ku don lokacin aljanu su kuma suke sakin nasu yaran.
Mm. Na'am.
Da haka in aljani isa ko ɗansa ɗanka ya zo ya taka mai, gashi ya san ba gani yake ba.
Mm.
Wani dama aljanin azzalimi ne, kamar yadda Qur'ani ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsara'ika qidada, sai su zo su cutar da yaro.
Mm.
To wannan yana ciki. Sannan kaga akwai al'infaqu, ciyar da yaron sanda ya fara tasowa, wanda wannan wajen infaƙin ne muke samun matsala yanzu.
Na'am. Mm.
Da haka gaskiyar magana, Malam Abraman, dole malamai su fito su faɗa mutane gaskiya. Abin da muka fara yanzu magana a kan shi, system ɗin karatun allo kamar yadda ake da makarantun boko da boarding ya kamata a canza. Malami idan zai karɓi yara, za a dinga karatun allo a gurinsa. Yanzu ba boko ba akwai visiting ba?
Akwai.
Duk lokaci lokaci kana zuwa ka je ka dubo ɗanka yana makarantar boko.
Mm.
To malami a duba wurin da yake saukar ɗaliban da suke zuwa karatu, adadi mutum nawa ya kamata a ce sun ɗauka, gadon da kowa ke kwance, da sama da ƙasa da tsakiya.
Na'am.
Nan ɗakin ya kamata a ƙa'ida zaman da ba za a cutu ba yana ɗaukan mutum kaza ne. Idan yana ɗaukan mutum kaza ne, to shi kenan. Sannan a yi tsari, ɗaliban nan da za a kawo su karatun allo, kowanne ya zamanto da abincin da yake ci ko da wata sana'a da yake da take riƙe shi, ba bara yake yi ba. Sannan malamin nan, tunda shi ma ba mala'ika Jibrilu ba ne, zai zauna ne kawai ƙiƙan becin komai, waye zai dinga biyan shi? In gwamnati ce za ta biya su, shi kenan. In ko ba gwamnati ba ce, iyayen da suka kawo 'ya'yansu karatun ya zamanto duk tam suna biyan shi, don shi ma ya rayu cikin mutunci.
Na'am. Na'am.
To in aka dawo wannan tsarin, wajen da za su zauna yana da kyau, suna da abincin da za su ci, malami yana da albashin da ke riƙe shi, kaga shi ya karanta cikin mutunci, su ma su karatu cikin mutunci.
Mm.
Haka ya kamata a ce an yi. Ba ruguza a ce an daina karatun allon ya kamata a ruguza karatun allon ba, a fito da hanya.
Mm.
To amma ya zai yiwu? Ta yaya zai yiwu, Malam Abraman, iyaye kawai wasu daga cikinsu tunaninsu kawai mutum ya kwanta da mace ya zuba mata mani ya ji daɗin saduwa, amma yana tunanin wai wani ne zai ɗaukan masa nauyin ɗan da ya haifa. Yanzu Malam Abraman, baka kallon yaro yanzu kaga yaro bai wuce shekara 3 ba, an haife shi, an raba shi da mamar shi, an kawo shi bariki karatun allo, an haɗa shi da roba.
Mm.
Wai wannan yaron shi zai yi karatu kuma shi zai je ya nemo ma kansa abin da zai ce ya riƙe kansa. Ta yaya? Ai bai yi wa ai. Da haka ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, wannan matsalar su duba ta.
Mm.
Idan ka haifi ɗa yana wannan ɗin ba balagaye ba, wajibi ne gare ka ka ciyar da shi, ka kula da shi, ka ɗauki nauyinsa.
Mm.
Wannan shine abin da ya zama wajibi. Da haka kaga wannan in ƙarƙashin infaƙin nan ya shafi da abin da ya shafi harkar karatunsa da harkar lafiyarsa da kaza kaza da duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwarsa, infaƙin nan ya shiga ciki.
Mm. Na'am.
Sannan yana ciki tausaya ma yaro da janyo shi a cika. Tausaya ma yaro da janyo shi a cika ya shiga ciki.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah ya faɗi cewa wanda bai tausaya wa mutane, shi ma Allah subhanahu wata'ala ba zai tausaya. Nana Aisha take faɗa cewa qadima nasun min al-a'rabi ala rasulillahi, wasu mutane daga cikin wato larabawan ƙauye sun zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faƙalu, suka ce, a tuqabbiluna subyanakum, Suka ce ku yanzu kuna iya ma yaran ku kiss? Faƙala, sai manzon Allah ya ce na'am. Kalu, suka ce lakin na wallahi ma nuqabbilu, mu kan ba ma yi. Faƙala rasulullahi awa amlik in kana Allah naza'a min qulubikum ar-rahma. Annabi ya ce za ku iya haka ne idan Allah ya cire tausayi a zuciyarku. Haka daga lokacin da kake uba kaga babu kyakkyawar alaƙa tsakanin kai da iya 'ya'yan da ka haifa wajen ka tausaya musu, to alama ne cewa zuciyar mutum Allah ya cire tausayi da jin kai a cikin ta, shi yasa dole a samu kasawa.
Mm.
Yanzu ɗazun nan aka kira ni kan wata matsala.
Mm.
Wani mutum matarsa ɗaya ce ta mutu. Da ta mutu ta bar 'yan uwanta maza wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, sannan da kuma 'yan uwanta mata wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi, sai mamata ya ɗaya ta bari, sai mijinta, sai ‘yan uwanta wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya maza su uku, sai mata wanda suka fito uba ɗaya kowa na dashi.
Na'am.
Sai aka tambaye ni suna da gado, sai na ce ga yadda za a raba gadon. To wai mijin yana magana dan me ma za a zo a raba gado yanzu? Na ce ku tambaye shi, shi musulmi ne, in ba so yake ridda ba, abin da fa yake cewa dan me Allah ya ce a raba gado a Qur'ani.
Na'am.
Sannan bai da mata, ya ce kuma yarinyar haka za ta ci gaba da zama da shi daga shi sai ita a gidan. Bai da wata matar fa, kuma ya ce ba za a ɗauki yarinyar ba, yarinyar haka za ta ci gaba da zama da shi daga shi sai ita a gida. Ya za a yi irin wannan? Bai yiwa. Saboda haka Malam Abraman, lokaci yana da fara, akwai abubuwa da malamai suka ce iyaye su yi taka tsantsan wajen aikatawa a gaban 'ya'yansu.
Tabbas. Na'am.
Kaga ko Allah ya jarrabe ka da sabo, to kakka dinga yi a inda 'ya'yanka za su gani, domin ɗa yana ɗaukan iyayensa su ne makaranta ta farko kafin ya je ko ina ya koyi karatu.
Mm. Na'am.
Yana ciki in shan taba kake yi, to kakka bari ɗanka ya gane cewa kana shan taba ko ka aike shi su, dan zai fara gwadawa.
Ko ka aike shi su.
Sannan yana ciki kar ka ko da wasa ka ce ka sa ɗanka ka ce ya zagi mamarsa ko ya kako majina ko ya tofa mata a fuska, kakka ya haka. Sannan maimaita lafuzza waɗanda suke na batsa ko marasa kyau a gaban yaron, duk wannan abu ne. Sannan yana ciki shine yin adalci tsakanin 'ya'yan da mutum ya haifa, tsakanin mazansu da matansu.
Mm.
Ya mafi yawancin gidaje iyaye da dama su suke assasa wa kansu babban bala'i na ruguza gidajen, sai bayan sun bar duniya gidan sai ya ruguje.
Mm.
Allah ya sa ka auri wata mata ka fi santa daban, amma wani zaka ga saboda wannan matar ya fi santa, hatta makarantar da zai sa 'ya'yan wannan tana da bambanci da makarantar da ya sa 'ya'yan wannan.
Mm.
Wani ma yana iya sa 'ya'yan wannan karatu, 'ya'yan wannan kuma ya ƙyale su yadda ka san kamar ba 'ya'yan da ya haifa. Su kuma matan ba sa jin tsoron Allah, wani suna iya ɗaukar kowane irin mataki ko wani sihiri ko kaza ko kaza don su ga kawai da su ake yi, duk wanda ba da su ba ba za a yi da su ba. Yadda ka san duniyan nan dawwama za a yi a cikinta. To Malam Abraman, ba mu zo abin da ya shafi tarbiyya ba. Idan da za mu ɗauki tarbiyya yadda ya kamata a tarbiyyantar da yaro ya taso, shafi ɗaya na Ƙur'ani a suratul Luqman ya ishe mu.
Mm.
Wannan iyaye ya kamata su san wannan. Yanzu kaga banda waccan matsalar da na faɗa, an taɓa samun matsala wani itashi ‘ya'yansa ya tura su ƙasar Turai karatu, shi ma da wa ne da ƙanwarsa.
Mm. Na'am.
Kawai ya ba su tsantsagwaron zunzurutun karatu na sana'a, amma ba su san Allah ba.
Mm.
Kuma wannan shine abin da ya fi damun iyaye da dama.
Na'am.
To sana can kawai sai suka bugo mai waya suka ce ai sana shirye-shiryen za a ɗaura masa aure saboda ai sun fahimci juna.
Subhanallah.
To lokacin ne baban ya yi istirja'i, ya san an shiga musifa. Sai ce to abin da za a yi, a ya kamata, yana ganin bai kamata a shirye-shiryen bikin a can ba, su bari sai sun dawo nan tukunna, sai a zo a ga yadda za a yi bikin ana.
Mm.
Saboda a wancan matakin maganan ya ce zai hau zagi ba zai yi ba, dan su a can Tunda ba addini ba ne da su, ba abin da ya dame su, su je su yi kayan su.
Bai ba. Sosai.
Kuma in ya fara wannan suka fahimci cewa suna iya cewa masu fasa dawowa ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Sai me? Sai ce to abin da za a yi, su ma bar karatun tun da haka ne, su yi ƙoƙari su dawo a zo a yi shirye-shiryen auren, daga baya sai su koma. To shine da aka dawo ya ce to karatun an fasa. To lokacin ne ya fahimci girman hatsarin rashin koya masa karatu na addini su san Allah, rashin sanin Allah ya kawo haka.
Allah ya sauke.
To saboda haka gaskiyar magana, Mal Abraman, malamai masu karantarwa a mataki na islamiyya da manyan malamai su duba girman Allah, halin da muke ciki yanzu na lalacewar mafi yawancin yara, akwai rashin karantar da mutane cewa ɗan fa da za ka haifa ya zo duniya fa, wannan ɗan fa ga fa haƙoƙin da ke kan shi tun kafin ya zo duniya da bayan ya zo duniya.
Na.
Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
To amin akramakallahu. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisun malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV Alheri Radio. Tare kuma da malamin namu na yau a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi. Iyaye kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara kurakuranmu wajen mu'amalanmu da 'ya'yanmu. Allah ta'ala kuma ya shiryar da mu ya kuma shiryar da 'ya'yan namu baki ɗaya. Wannan shiri yana zuwa muku kuma kai tsaye ta shafin Facebook na shi malam, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Waɗanda suka san wannan shafi suna iya ci gaba da kallon wannan shiri ta yin amfani da wannan shafi a shafin Facebook, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Yanzu kuma lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare don ya bugo ya yi ma malam tambaya ƙarƙashin karatun da malam ya mana. In akwai wani ƙarin bayani malam zai yi, in kuma akwai tambaya da ake da buƙatar a yi wacce bata fita daga cikin maudu'i ba, ana iya kira a yi tambaya malam ya amsa. In kuma akwai wasu abubuwa da malam shi kansa bai gama shigarwa ba saboda lokaci, to wajen amsa tambayoyi yana da dama ya shigar da su waɗanda suke da alaƙa da tambayoyin da aka yi insha Allah ta'ala. Kuma lamba guda ɗaya ce kawai za mu ba da, ita ce 09065143699. Wannan lambar ita ce kaɗai za mu ba da, 09067143699. Amma waɗanda suke tare da mu a shafinsu na Facebook su kuma za su yi amfani da 08023637262. Wanda suke kallon wannan shirin ta Facebook su kuma su bugo, su yi amfani da wannan layi 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Abdulrahman, barkan ku da dare, barkan ku da aiki da ke da babban malamin mu na yau.
Na'am, barka da wake magana.
Saka malam da alkhairi.
Amin amin.
A ɗauka kai wannan shi Ubangiji Allah saka mana alkhairi, Allah ya ƙara mana yawan irin su.
Amin amin.
Amin, amin, amin.
Da suna na Alhaji Bello Amfani Communication daga Kawo.
Na'am Alhaji Bello, muna jin ka.
To malam, ni tambayar da nake son yi ma game da wannan tarbiyya ta yara misali.
Mm.
Za ka ga mutum a babi na neman ilimi ya yarda ya kashe ko nawa a karatun boko, amma karatun islamiyya ba mu ba shi muhimmanci.
Mm.
Za ka ga akan kuɗi da bai taka kara karya ba an koro yaro, ko wani littafi wanda aka ce a saya domin karatun addini an koro yaro, amma in magana boko ne za a kashe ko nawa ne a biya mai kuɗin transport zuwa da dawowa, ya je a bashi kuɗin abinci, a yi mai duk abin da ya kamata a yi mishi dangane da karatun boko, amma ɓangaren muhammadiyya mun yi karanci wurin wannan. Dan Allah malam ka jawo hankalin mu iyaye, domin muna ganin abubuwan suna faruwa haka, kuma abin da yake faruwa kenan a al'umma. Na gode malam, a tashi lafiya daga Alhaji Bello Amfani.
Mun gode ƙwarai Alhaji Bello Amfani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malamai barka da dare.
Na'am, wa ke magana?
Mama Imamu Baduku.
Na'am.
Mama Imamu daga Baduku.
To Maman Imam, muna jin ki.
Malamin godiya da saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Inda malam ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
Wannan ya kamata dan Allah malamai, inda malamai magana akan cewa malamai daga islamiyya, manyan malamai da suke koyar da malamai, mutane suka da hankali akan tarbiyyar 'ya'ya.
Mm.
Da
Malama, kina jin mu?
ƙaimi akan wannan tarbiyya ta iyaye su kula da haƙƙin 'ya'yansu.
Na'am.
Don da yawa gaskiya iyaye ba su haƙƙin 'ya'yansu ba. Sun bai ana zuwa kuma ko maƙoci ma ne ba zai iya ma yaron shi faɗa akan ya yaro na wani abu mara kyau ba.
Na'am. To mun gode.
Ubangiji Allah ya sa mu gyara, da fatan za ku tashi lafiya.
To amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman, barka da yamma.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Nasiru Salihu Lafiya Adamu Yaya.
Nasiru daga ina?
Hayin ɗan Mane.
To muna jin ka Nasiru.
Salihu Lafiya Adamu Yaya. Hayin ɗan Mane Larwa.
Muna jin ka Nasiru.
Malam, kamar matashin tambaya na shine kamar matashin da ya isa aure ya ga kuma yarinyar da ta mai yake so, idan yana son ya bi shari'a ya ya kamata ya bi ya yi? Sannan kuma wajen maganar zuwa ta fira haka, wacce ya ya kamata yi wajen zamantakewa wajen fira ɗin? Sannan ina son malam kira ga iyaye domin su kula da ɓangaren 'ya'yansu. Yanzu an samu samari masu amfani da mota haya ma suke zuwa su ɗauko haka.
Na'am.
Mota haka mai baƙin gilas, domin in sun zo wajen yarinya ba aure suka zo yi ba haka. Sukan yi amfani haka domin su yi fira su yaudare su su ƙara gaba haka.
To insha Allahu malam zai bayani.
Sannan akan yi amfani da babbar waya, sukan sai musu babbar waya don su lalata su haka. Sannan sun gama lalata da su haka sai su anshe waya. Domin su iyaye ba su fahimci irin haka ɗin ba.
To mun gode Malam Nasiru.
Fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai Malam Nasiru. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello? Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Adamu Awal.
Na'am?
Sunana Adamu Awal daga Suleja.
Alhaji Awwal daga ina?
Daga Suleja.
To muna jin ka Alhaji Awwal daga Suleja. Na'am.
Yawa. Don shawaran da zan ba da shi ne
Na'am.
iyaye su ringa kula sosai
Na'am.
su samari da matasa wajen neman aure.
To insha Allahu.
Da dama tun daga nan ake samun matsala.
Haka.
Matsalan da ko an yi auren daga baya.
To mun gode ƙwarai Alhaji Awwal. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Abubakar Umar daga Abuja Road Kasa.
Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Ina Sunana Ibrahim Sadiq daga Kinkinau.
To muna jin ka Ibrahim.
Yawwa, ina ma malam barka da yau.
Na'am.
Kuma
Ibrahim, kamar layin ka ya tsaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Abdulrahman, barka da dare.
Barka dai.
To masha Allah, Allah ya saka ma wanda ya ɗau nauyin wannan shirin da alkhairi.
Amin.
Yawa. Kuna magana da Buhari mai shago ne daga Hayar Gasa.
Muna jin ka Buhari.
Yawa, tambaya na shine malam, kamar yadda ya yi magana akan tarbiyya. Tarbiyya abu ne mai matuƙar mahimmanci kuma iyaye sun san da haka. Kowa da kowa, sai dai mutum dai ya ce ba zai ɗauka ya aiki da shi ba.
Na'am.
Abin da nake so malam ya ɗan ƙara janyo hankalin iyayen yara waɗanda suka aurar da 'ya'yaye haka, kamar ya ɗan ma taɓo abin, to ya kamata a ce ya ɗan ƙara faɗaɗawa a kai akan ziyartar yara haka in sun yi aure.
Mm.
Zaka ga wani uba ma zaka ga shi ya ce shi ba zai iya zuwa gidan yarinyar shi ba, ai ƙauyanci ne, menene menene. Kuma yana da matuƙar muhimmanci da Allah a ƙara janyo hankalin akan su rinƙa kawo ziyara, su san abubuwan da yake faruwa a gidan zamantakewan aure.
To mun gode. To mun gode ƙwarai.
Da fatan za ka tashi lafiya da Allah.
To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana? Isiyaku Adamu daga ina? Daga Kamaru? Eh, me tambayar ya wanda me tambayar ka?
Tambaya ta nan na yau malam fatan alheri.
To malam na ji, Malam Isiyaku.
Wato magana ta nan shi ne
Mm.
game da yara da
Na'am.
yaro za ka ga mutum a bari kawai makaranta shekara 7 da 8 sai ka tura yaro, iyaye kawai sai su tarar da mutum a haifi yaro ana cewa shi sai ko 10
Na'am.
makaranta
Na'am.
uwa da ta taimaka kawai za a bar yaro a cikin wannan abu yana ɗaya daga cikin lalata yara musamman har.
To Malam Isiyaku, takaita, akwai mutane akan layi, malam zai ƙarin bayani akai insha Allah. To mun gode ƙwarai. Akramakallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, da gaggawa ina kira daga London, sunana Mustapha.
To Mustapha daga London, muna jin ka.
Tambaya nake game da mahaifiya da yake daga London.
Eh.
Eh, tambaya nake kan irin kamar mutum da mahaifiyarsa shi kasance so da yawa ita ce dai kamar ake sanadin samun saɓani tsakanin su. Baka da dama kai mata maganar sirri za ta je ta fitar da shi, ko ta ɗauko maganar wanka wani abun da yake bai yi ba na hasala ta nuna kamar ya hasala ya mata tsawa tsawa, kai kai fushi ka je ka gan shi ka yi mishi fada ya kasance abun ba haka ba, ko kuma duk wani abun ku na sirri dai ta fitar da shi.
Mm. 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 Mm.
Kuma kai maganan za ka yi mata gargaɗi ta nuna maka ita tana zama gindin Sunna TV tana jin wa'azi, za ka yi mata magana da sauransu. Shin irin wannan za ka yi ka je ka ganta dan ta asalin ma tana neman ta ce za ta yi maka baki kamar za ta tsine ma da sauransu da ire-ire abubuwa haka.
Mm. Mm.
To shin ya za a yi a yi mata bayani irin wanda mahaifiyar?
To mun gode Malam Mustapha, insha Allah malam zai amsa. Akramakallahu, a tambayoyin suna da yawa, bari mu dakata haka. Mu fara da tambayan shi Malam Mustapha daga London da yake magana akan mahaifiyarsa, duk wani sirri da suka yi sai ta fitar da shi, kuma in yi magana ta ce za ta tsine masa. Me malam zai ce akan haka?
To, wallahi Malam Abdulrahman, wannan yana cikin abin da nake so a yi ƙoƙari a bambanta. Iyaye suna da haƙƙi, amma haƙƙin nasu yana da iyaka.
Mm. Na'am.
Na farko dai kaga iyaye su sani yana cikin haƙƙin da ke kan 'ya'yansu.
Na'am.
'Ya'yansu ko da ba daidai suka yi musu ba, yin mummunan addu'a ga 'ya'yan saɓa ma Allah ne. Domin kaga ba waɗanda kika haifa ba, gama garin mutane ka ce Allah ya tsine maka. Annabi ya ce la'anul mu'min ka qatlihi, tsinewa mu'mini kaman kashe shi ne.
Mm. Na'am. Na'am.
To lokacin da duk mace ta kalli ɗan da ta haifa ta ce Allah ya tsine masa albarka, daidai yake fa da ta ɗauki wuƙa ta daɓa masa ko hatsarin ya ma fa haka.
Na'am.
Sannan su sani cewa idan suka yi ma 'ya'yansu mugun baki, kafin kowa ya fara shan wahala a duniya su za su fara sha.
Na'am.
Saboda haka gaskiyar magana, dabin da zai bayu zuwa ga ya faɗi sirri, sirrin ya fita a lokacin da kuma wajibi ne gare ta ita ta rufe asirin shi, kaga babu daɗi.
Mm. Mm.
Dama ba dole ba ne abin da ya shafi sirrin da za ta sani ta fitar da shi, to ba dole ba ne.
Mm.
Mu'amala ta tsakanin uwa da ɗa su ci gaba da yi, ya ci gaba da kyautata mata, amma sirrin da yake nashi wanda ita ce farkon wanda ya kamata ta rufa mai asiri a ci a gurin shi ake, gurin ta ake ji, kaga akwai rashin sauke haƙƙi na A matsayinta na mahaifiya.
Mm. To yanzu in ta tsine mishi tsinuwan zai bi shi?
Ba zai bi shi ba, don ba ta da alhaki, don bai da alhaki a kanta.
Na'am.
Bai da alhaki a kanta.
Na'am.
Yawwa, amma duk da haka, kamar yadda Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, sirri kan ya daina faɗa mata dan zai fita.
Mm.
Amma in ta yi mummunan baki ba zai baka, sannan ta sani ita kuma yin mummunan baki ga ɗan saba ma Allah ne.
Amma kuma in ya daina yin sirri da ita tun da sirri na fita bai yi laifi ba har ga Allah.
Bai laifi ba, bai laifi ba, dan ita ce ai mutum na farko da ya kamata ta rufa mai asiri a duniya, a matsayin ko da wani abu ta sani na sirrin shi ka kuwa ya sani.
Na'am. Mm. Mm.
Sai zamanto wanda ya kamata ya rufa maka asiri lamba ta ɗaya, sai zamanto kuma asirinka ta hannun shi ake sani, kaga akwai matsala gaskiya.
Mm.
Yawa, wannan shine.
Hakan makalla Isiyaku Adamu shi ma daga Kamaru, ƙasar Kamaru, yana maganar yadda mutane suka fi kulawa da sa 'ya'yansu makarantu tun suna ƙananan shekaru ba tare da sun ba su tarbiyya da kuma tsoron Allah da kuma son Allah da kansa ba. Shi ne tushe.
Eh, na ji wani ya magana kan tarbiyya.
Mm.
Wannan mun ɗauki haƙoƙi ne wanda ya ka faɗa ka ce maganan tarbiyyan yana da faɗi, haƙƙin yana wani ɓangare ne na tarbiyya.
Mm. Na'am.
Dama annaba kafin ya bar duniya ba ya kai kuka wajen Allah ba cewa qalar rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Na'am.
Saboda haka gwamnatocinmu na da matsala. Yanzu ba kana kallo ba har yanzu an kasa komawa makarantu, an muna nama Allah zato, an ce a nan ne in an koma za a ɗebo corona a masallatai da makarantun da za a karanta ƙur'ani.
Mm. Mm.
Ba haka, wannan muna na zato ne ga Allah.
Tambayan ta zo daidai tambayan Alhaji Bello Amfani da ya ce rashin ba karatun Islamiyya muhimmanci shi ke kawo haka.
Eh, ka gani? Ka gani? Wallahi dukkan baban da ɗanka ya taso ba kai ƙoƙarin ka sa ya san girman Allah ba, ba yadda za a yaron ya san girman ka.
Mm.
Shi yasa ka ga Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa, farkon abin da ya fara faɗa mai a duniya shine ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim.
Mm. Na'am.
To a ayal jaza'u min jinsil amal.
Mm.
Yanzu ka ga makarantun islamiyya ne sai an karantar. Shi yasa har yanzu muna kira gwamnatin jihar Kaduna ta duba girman Allah ta tausaya wa malaman islamiyya. Yanzu lokacin da na yi magana kwanaki, wani babban mutum ya bugo min ya ce wai malam, wai dama da arzikin da muke da shi haka malaman addini ke rayuwa. Na ce wallahi ranka ya daɗe haka ake rayuwa. Dan na faɗa na ce wallahi sai ka ga idan kana karantawa makarantun islamiyya sai ka haɗa albashi huɗu biyar kafin ka iya samun abin da zai riƙe ka a wata. Sai ka je can makarantar ka karanta, ka tsallaka ka tafi can, ka tsallaka ka tafi can. Wannan dalilin yasa harkar ilimi ta fara samun matsala.
Mm.
Galibin wanda suke karantarwa maza za ka samu ɗalibai ne ba su yi aure ba. Da zarar mutum ya yi aure ya kalli ɗawainiyar da ke kansa, albashin da ake bashi ba zai riƙe shi ba islamiyya, sai ya bar islamiyyan ya yi kasuwa ko ya tafi wani aiki, ya tafi neman kuɗi.
Mm. Na'am.
Eh? To idan ya tafi neman kuɗi to me zai faru? Sai aka zo aka cika mafi yawancin islamiyu da mata. Dan ya kamata ka ɗauko namiji ka bashi ₦20,000 ne misali albashi a wata. Ita macen aka ɗauko ta ka bata ₦10,000, ganin za ta yi mata isa ne, za ta yi ta godiya.
Mm.
Ko da ko abin da za ta iya yi ɗin ba zai kai abin da namijin zai yi nagarta ba.
Na'am.
To yanzu malam man an shiga lockdown ɗin nan, dama islamiyya sai an karantar sannan mutane ke biya.
Na'am.
To ba a ma je makarantar ba, gara makarantun boko dama su an karɓi tam ɗaya, kun biya kuɗin tam sai aka tsaya.
Mm.
Kaga su dama suna da wani abu da zai iya riƙe su na ɗan wani lokaci.
Na ɗan wani lokaci.
To shi malamin islamiyya babu. Sannan ba wani abu da gwamnati ta shirya na taimakon malaman nan na islamiyya. Ni ina zaune a unguwar talakawa, na san halin da malaman islamiyya suke ciki. Saboda haka ba daidai ba ne shugabanninmu kullum ya zamanto sun kware wajen ƙaƙaba doka, amma ba su kware wajen taimakon mutane. Yanzu akwai wani Abul Mu'taz yana Madina, asalinsa iyayensa a can aka haife su. Ya ce min da aka shiga lockdown ɗin nan har bidiyon na nuna abincin da gwamnati ta kawo mai a matsayinsa na ɗan ƙasa, wallahi in zai shekara 2 bai sake fita neman abinci ba, abincin ya ishe shi.
Mm.
To saboda haka tsakani da Allah ya kamata wannan matsalar ta malaman islamiyya a duba ta, a duba girman Allah a kanta.
To.
Wallahi suna cikin wani yanayi. Saboda haka wannan yana da kyau duk kuma ɗan da baban shi ya haife shi bai sa shi ya karatun addini ya san girman Allah ba, to yana cikin haƙƙi mafi girma da iyaye ba su sauke ba.
Kuma wallahi a lahira sai Allah ya tambaye mutum.
To Allah ya sauke. Maman Imamu daga Bade ko ta ce ya kamata malamai su riƙa jawo hankalin mutane akan haƙoƙin ‘ya'yansu a kansu kamar yadda malam ya yi magana a kai. Sai Nasiru da ya ce matashin da yake so ya aure zai kamata ya yi a shari'ance, musamman ɓangaren zance da wacce yake so ya aura. Sannan kuma ya ce malam ya jawo hankalin iyaye domin akwai mazajen da ke ɗaukan 'ya'yansu a cikin motoci masu baƙaƙen gilashi su tafi da su, su yi lalata da su, su dawo da su, ko kuma su saya musu wayoyi masu tsada.
Ai ba ma waya ba. Yanzu akan wannan data da kake gani ta ₦1,000 sai a lalata rayuwar yarinya. Saboda wata in ta zauna wayar ta ba data, da za ka ba ta zaɓi, ga ₦2,000 ta subscription, ga ₦2,000 ta kashe, ko ta ci abinci ko ta wata harka, za ta haƙura. Gara 2,000 da za ta yi subscription ta haƙura ta zauna da yunwa a cikin ta fi mata alheri saboda masifar da ake ci.
Gara ta ci data.
Gara ta ci data.
Subhanallah.
Gara ta ci data, malam abba.
Subhanallah.
Saboda haka wannan dai yana cikin amanar da Allah ya ɗora wa iyaye. Saboda haka idan ka ga 'yar mutum kana so, kowane uba da ka'idarsa da bata saba ma addini ba da tsarinsa, sai ka bi. Amma dai mafi karanci shine yayin da mutum ya ga 'ya yana so, ka ba hanyar da baban yarinya zai gamsu cewa ba yaudaran masa yarinya ka zo yi ba, ko ba gaskiya ba. Wannan shine.
Alhaji Inuwa shi ma daga Suleja abin da ya yi magana a kai kenan, cewa iyaye su riƙa kulawa daga irin karatun da malam ya musu. Sai Buhari ya ce ya kamata iyayen yara su riƙa ziyartar 'ya'yansu a gidajen aurensu bayan sun yi aure.
Gaskiya yana da kyau, musamman maza.
Mm.
Dan mata dama suna zuwa normally.
Na'am.
Wani lokaci zuwa ma yarinya kwatsam bata san za ka zo ba yana iya sa ka riski abin da bai kamata ka riska ba a ɗakin ta, wataƙila ko taron ƙawaye ko wani abu ko yanayin gidan ko yanayin ɗakin, kai da kanka ka tsawatar. Yana da kyau iyaye su gane cewa alaƙa ta aure, Malam Abraman, da
Wasu na cewa akwai kunya ne ka je gidan ko?
to amma kuma da a samu matsala kuma mijin ya koro maka yarinya gida ba. Eh?
To, wanne ya fi kunya?
Kaga ai ya fi kunya.
Mm.
Babban abin da mutane muke so iyaye su gane, ita mace dalilin da yasa Allah ya ce ka aurar da ita ga wani, saboda akwai wata alaƙa da Allah ya tsara a tsari na rayuwa wanda kai ubanta ko wanta ko ƙaninta ba a yadda wannan alaƙar da ita ba.
Mm. Mm.
To mutuncinka shine in ta tafi kar ta dawo maka gida.
Na'am.
To wannan alaƙar ko dai ta yi ta ta hanyar aure hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau, dole sai ya faru. To zaman ka lafiya da abin da zai bayu in ba ƙaddara ba daga wajen Allah, tun ka aurar da ita kai fatan kar ta dawo maka gida, shine zaman ka lafiya. Sadaka ba laifi ba ne in a duk duniya saman ta da ƙasanta a cikin abin da Allah ya halitta ko wanda ya kai manzon Allah kunya ne.
Na'am.
Amma yakan tashi ya je ya kai ziyara gidan ƴarsa na Fatima.
Mm.
Ana faɗawa mutane ana ce musu abu ya tabbata daga ma'aiki, wai suna faɗa suna cewa suna jin kunya. To wace kunya kake da shi da ta kai ta ma'aiki? Ba Allah ba ne ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
Mm.
Muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar manzon Allah. Da haka duk yana da kyau iyaye, wanda bai fara bai fara, wanda ya fara bai yi da yawa to ya dawo ya ci gaba da yi da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alal aƙalli a ce ko bayan wata 2 wata 3, a ce a shekara mutum sau 4 yana iya kai ziyara gidan ƴar shi ga wani hali take ciki.
Mm. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Fatima Lami da ke magana, barkan ku malam da karatu.
Na'am, sannu Fatima, na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, me tambayar ki?
Ina amsawa ƴar uwa.
Na tambaya ta, ina son malam ya ɗan yi ƙarin bayani akan irin matan da ba sa so su auri malamai ko na islamiyya ko da ma na bokon ne, da kuma iyayen da ba sa so su ba da auren 'ya'yansu ga malaman.
Mm.
Amma ni a gani na ina ganin kamar mutum ne wanda ya tara lada mai yawa, shi malami ya cancanta a ba shi aure. To na gode, a tashi lafiya.
To mun gode, to mun gode ƙwarai Fatima, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam barakatuh.
Da wa muke magana?
Ina magana da Abu Khalid Sabon Gari.
Abu Khalid, muna jin ka.
Na'am. Ina son malam ya ƙara janyo hankali ga iyaye da za ka ga mace ta fitar da miji, ta ga miji tana so, amma su allambaran kuma su nuna su ba shi suke so ba. Kuma wannan mijin ita yarinyar ta ga tana son shi, ta yarda da addinin shi da mu'amalan shi, amma su iyayen su nuna shi kawai ba shi suke so ba da sauransu.
To insha Allahu malam zai yi.
Yawa.
To mun gode.
That's
To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman, ina muku barka da dare.
Na'am, barka da ke magana?
To alhamdulillah, sunana Abubakar Bello, ina babban malamin barka da zuwa, ina jin daɗin karatun shi kuma gaskiya na faɗakarwa, kuma gashi matashi dan uwan mutu, Allah ya yi jagora.
To amin
To amin Malam Abubakar.
To alhamdulillah, gaskiya malam ya taɓo abubuwa da yawa wannan yake gaskiya sun shafi rayuwar al'umma kuma rayuwar matasa. Malam, ka yi faɗakarwa musamman abubuwan da yake tasowa a game da ainihin hukumomin mu gaskiya wurin kulawa ko da wurin biyayya.
Na'am.
Duk yana daga cikin tarbiyya. Idan shugaba yana son a mai biyayya a mai da'a, to yana da kyau ya riƙa kula da talakawansa, ya riƙa zamtowa mai tausaya musu ba mai gallaza musu ba. So wani lokaci malam ku kaɗai aka bari kuke wannan yaƙin. Sauran manyan malamai malam sun yi shiru, ba mu sani ba me yake faruwa ne. Muna son su, muna tare da su, amma in gaskiya ta zo kamar da za a faɗa mana, za a faɗa ma kowa, to shi ma mahukunci a gaya masa ya ji. Kuma gaskiya muna jin daɗin faɗakarwa, ina bibitar shi hatta a social media. Malam, Allah ya jagora.
To mun gode ƙwarai.
Shi ne jan hankali na, da fatan za ku koma gida lafiya. Abubakar Bello suna na gode.
To mun gode Malam Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Abu Shaban daga nan Nasarawa Kaduna.
Abu Sha'aban, muna jin ka.
To ina ma malam barka da zuwa, Allah kuma ya saka mai da alheri.
To amin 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 amin.
Amin amin.
Malam ya yi bayanai sosai kuma duk da dai dama mukan bibiye shi a social network, a kuma duk abubuwan da yake gudanarwa muna tare da shi.
Na'am. Na'am.
To jinjina ta musamman a gare shi.
Na'am.
To game musamman ne abin da nake so in yi magana a nan a kai shi ne a game da abin da ya shafi tarbiyyar nan.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama wadda ya yi bayanai a kai. Abin da ya fi taɓa ni ma maganan datan nan da ya yi. Malam, kusan kowane lokaci abin da muke kokowa kai kenan, data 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 datan nan. Wata ta gwammace a ce ta zauna ma ba sabulun wanka ko kuma babu abin da aka samu cikinta. Amma daidai da za a nemo datan nan a nemo. To ni kiran da nake so a yi a nan shine musamman iyaye da kuma mazaje su ma. Dan kai kusan in baka siya ma yarinyan ka wannan babban wayar ba, idan ta yi aure fa za a siya mata wannan wayar, ko kuma lokacin da yunkurin auren ta ya zo za a siya mata wannan waya. To kaga kai baka isa ka hana ba. Amma duk da haka akan samu iyaye maza wanda suke jajircewa lokacin da su ba da yarsu su ce to ga irin tarbiyyar da muka ba da. To kuma irin ta muke so kai ma ka kokarta ka ba da. To kiran da nake so malam yayi shine a dinga kira ga iyaye, a musamman duk wanda ka san zaka ba ma yarka, to irin tarbiyyar da ka bata ka nuna mata kuma yadda za su daura.
Na'am.
Kamar yadda kuma malam ya kira cewa a dinga bibiyan gidajen ƴaƴayensu. Wani yanzu haka ya shi zai ce shekarar ta 20 da yin aure, amma ni ban taɓa taka a ƙofar gidanta ba, yana ganin yayi gwaninta ne. To shine nake son kiran da malam zai yi, da fatan za mu zai ta koma gida lafiya.
Na'am. To mun gode.
Abu Shaban Nasara na.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Jibril Adamu ne daga Gire.
Jibril Adamu daga
Daga Gire, daga Gire.
Gire Adamawa, jihar Adamawa?
Na'am, eh.
To muna jin ka Jibril Adamu.
Yawa, ya bi ko number ne ake amfani da shi a program na da malam yake yi.
Eh, eh, me tambayar ka?
Ba?
Menene tambayar ka?
Tambaya na shine game da maganar tarbiyyar yara da ya magana a kai.
Na'am.
Ina so ne a yi mana ƙarin bayani, shin yawan dukan yara da sauransu da tsawa da sauransu yana ɗaya daga cikin tarbiyyar yara?
To insha Allah zai amsa.
Baya ciki, na'am.
To mun gode, zai amsa insha Allah.
To, na gode, masha Allah.
Yawwa. Akramakallahu, Fatima Lamido ta yi magana akan Cewa ya kamata malam ya jawo hankalin iyaye su riƙa ba malamai 'ya'yansu, kuma su kansu ma 'ya'ya mata ɗin su riƙa auren malamai saboda alkhairin da ke ciki.
To malaman su ma sun kasu gida biyu.
Na'am.
Magana ta gaskiya.
Na'am.
Don ita magana ta gaskiya in ta zo ko kan waye ka yi ta. Shi yasa kullum nake faɗa ma 'yan mata, nake cewa ko a malaman kakku ruɗu da karatun mutum.
Na'am.
Akwai wanda za ka san su ga su malamai ne, haka mutane ke masu kyakkyawan zato. Amma karatun yayi nan, su ma sun yi nan.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Da haka annabi ba karatu kaɗai ya ce a duba ba, dole sai da ya ce a diba dinahu wa khulqahu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Idan malami yana da karatu, kaga ɓangaren addini, to a duba a gani yana da mu'amala mai kyau kuma ɗabi'u masu kyau. Abin da yake ma na rayuwa ba shi ba ne abin da ake kallo.
Na'am.
Shi yasa Allah ka ji kan Malam Bello Al'adamawi, ina tana sha irin wannan munasaba. Sanda yake da rai zaka ga duk wanda ya zo neman ishi kowace yake da alaka da ita zai iya ɗaukar ta ya bayar. Yakan ɗauki aure ne ya baka dan kwalitin da ya ga kana da shi, ba don wani mataki da ka taka a rayuwa ba.
Allah sarki.
Saboda haka Malam Abraman, yanzu ba daga rayuwarka ba, daga hawan wannan gwamnati shekarun da ta yi zuwa yanzu, ka san mutanen da da ba su da shi amma sun dawo suna da shi. Ka san waɗanda kuma suna da shi sun kuma ba su da shi. Wannan ba shi ba ne abin da ake kallo.
Na'am.
Saboda haka gaskiyar magana kuma wannan ana samun shi a malamai maza, ana samun shi a malamai mata. Wata za ka ganta ɗalibar karatu alhamdulillahi, amma sai ka auro ta sai ka gane karatun yayi nan ita mata yayi nan. Ana samun wannan.
Ta buga ma shi.
Saboda haka kiran da yar uwa ta yi tana kan hanya, amma sai dai a yi ƙoƙari wanda yake malami ne na addini ya zamanto ya haɗa kwaliti biyu. Gashi ya san addini kuma yana da akhlaqu. Dan mutum yana malamin addini, yaushe za ka ɗauki auren ƴar shi ka baka ka bashi, in wani abu ya haɗa ku da ita zai da ke ta sai bismillah kafin ya fara dukanta? Kaga ai ba zai yi ba, Malam Abraham.
Cikin karatun.
Kaga ba zai yi ba. Saboda haka yana da kyau a wannan shine abin da ya kamata a duba. Sai me?
Abu Khalid ya ce akwai lokutan da za ka ga mace ta fitar da miji nagartacce kuma ba shi da wani aibi ga abin da ya bayyana, amma sai iyaye su hana.
Wallahi kuskure ne, Malam Abraham. Wannan kuma matsalar tana faruwa. Saboda haka iyaye da dama wani lokaci su suke fara saba ma Allah akan ƴaƴansu, sai ƴaƴansu su saba musu.
Na'am.
Kai bai yiwa kana uba Allah ya ce ga abin da ya kamata ka yi, kai ka ƙi, kai kuma ka ce ma ƴarka ga abin da kake so dole sai ta yi, kuma ka ce sai ta yi. Saboda haka mace tana kawo mutum kai rejecting ne lokacin da ta bayyana cewa ba shi da ɗabi'a mai kyau, ba shi da addini. Shi yasa muke ce ma 'yan matan, yayin da aka ce muku auren dole ba shi da kyau, ba daidai ba ne a aurar da ku ga wani wanda ba kwa so dole. To ku kuma ba daidai ba ne ku kawo ma iyayenku mutanen banza ku ce su za ku aura. Da haka su kar su kawo mutanen banza, su kawo mutanen kirki. In ƴarka ta kawo mutumin da yake na kirki ne, kana uba baka da wani dalili. Yanzu ko kwanan nan ba wani, akwai wani mutum, ba na so in faɗi sunan ba, da ni da wani malami a nan garin muka tashi muka je har gidan, amma sai gashi daga baya mutanen nan suna so su rena mana hankali. Mu je na gaba.
Abubakar Bello ya ce akramakallahu, ka ƙara jawo hankalin malamai 'yan uwanka da su riƙa gaya ma hukuma gaskiya da ma duk wanda ya kamata a gaya ma gaskiya.
To wallahi Malam Abraman, akwai wata matsala da take faruwa ne. Jiya akwai karatu ne da muka yi. Akwai wata fitina ce da na hango ta taso.
Na'am.
Ka san Larabawa na cewa al'aqilu shine mani tabara bi gairi. Idan kana da hankali, in abu ya faru da wani sai ka ɗauki izina.
Na'am.
Ba bari kake sai musifar ta tau kanka ba.
Na'am.
Yanzu misali, mun kalli wasu ƙasashe a Afirka, an tashi a ƙasashen an yi zanga-zanga, daga zanga-zanga aka yi revolution, aka canza gwamnati. Da ana cikin matsala, da aka canza gwamnati ta wannan hanyar, matsalar da ta tashi sai ta ninku, ya fi ninki 10.
Ba a warware matsala.
Ba a warware ba, sai matsala ta ƙaru. Misali, na baro Sudan, junai $100 yana junai 3,000 da wani abu. Da aka zo aka ce shugaban azzalimi ne, aka yi zanga-zanga aka canza shi, yanzu $100 ya kai kusan 27,000 da wani abu na Sudan.
Subhanallah.
Ish ɗinnan da ka sani ko ina kana iya samu, yanzu sai ka je ka kwana Saboda shi ko sallah asuba ba za ka yi ba kana billahin ishi.
A Sudan.
A Sudan wuta da ba a ɗauke, yanzu wuta ta dawo. Mota kuma muwasalat yanzu in kaga mutane an mata dafifi har samanta an ɗaɗɗafe ta, na rantsi da Allah za ka ɗauka tashin alkiyama za a yi. Kaga duk halin da ake ganin yanzu Najeriya tana cikin yanayi na kwandishin na rayuwa, billahi lazi yanzu halin da Sudan take ciki yanzu Najeriya na fulani daga wannan. To matsala sai ta taso, Malam Abraham. Akwai wata jarida sunanta Sahara. Wannan saboda abin da ya sa na kira sunanta, na yi magana ne jiya da shugaban hukumar tsaro na farin kaya da shi suka fara, Alhaji Yusuf Magaji Bichi, suka fara shiga personal life na rayuwar shi, cewa ya yi kaza ya kaza. Daga nan suka zo maganan cewa ɗaukan aiki ya yi son ka, ya ɗauki adadi kaza daga arewa, ya ɗauki adadi kaza daga kudanci. A daidai lokacin da fa ɓangaren scholarship da aka bayar a Najeriya, kudanci sai aka ɗauki kaso 30 aka ba arewacin Najeriya dukanta, aka ɗauki kaso 70 aka tura kudancin Najeriya. Amma wannan Sahara Reporters ɗin ba su faɗi cewa ba a yi ma arewa da adalci ba. Navy da aka ɗauka kwanan nan, jiha tana ba da slot ɗinta. Jihar Sokoto, ko da Sanata Aliyu Wamakko ya bincika, sai gashi mutum uku da aka tura daga jihar Sokoto inyamurai ne aka turo. Amma Saharan nan bata ce ba a yi ma jihar Sokoto adalci ba. To irin wannan in ka bincika yana nan yana faruwa da yawa. To sai aka zo sai aka fara zanga-zangar maganan SARS ɗin nan. Da aka zo aka fara maganan zanga-zangar, sai aka ce an rusa su. Idan wannan ce matsalar da aka ce an rusa, ai sai a haƙura. To sai ya zamanto akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda in aka ci gaba da revolution ake so. Idan duk wanda ya kalli abin da ya ci gaba da faruwa, masu zanga-zanga an ji ana kai abinci, shinkafa da faduka da nama har da ruwan gora a wajen zanga-zanga, waye yake ɗaukan nauyi? To sai ne magana akan abin jiya, muka buɗe layi, mutane suka kiro, aka jira ra'ayinsu. Sai ga shi wa Sahara ɗin nan sun yi rubutu a kaina na ɓatanci cewa na ce a kashe su kamar yadda aka yi ma 'yan Shi'a, kuma ni ba haka na faɗa ba. To Malam Abraman, tsakani da Allah, kaga malamanmu na addini kaf duk suna kallon fitinan nan ta taso. Yanzu program ɗin da muka zo yi, ai za mu ci gaba da yin shi ne, kai ka fito daga gida, ne in fito mu haɗa a nan, idan akwai zaman lafiyan da hakan zai yi. Idan babu zaman lafiyan da zan iya tasowa ka zo, ko kana so ko yana so, dole mu haƙura. Ba haka ba ne? Gobe Juma'a, hudubobin da za a yi a masallatai, da wanda za su je masallatan su saurari hudubobin, da limamin da zai ji ya hau barin yin huɗuba, ai za a yi ne in akwai zaman lafiya. Eh, to da wani dalili zai sa malamai suna kallon fitina ta taso, wanda in suka batta ba su an karar da shugabanni ba cewa ga fitina, kuma a kalli ƙasa kaza da irin wannan ƙasar ta shiga rigima, ƙasa kaza da irin wannan ƙasa ta shiga rigima, ƙasa kaza da irin wannan ta shiga rigima. Sannan ka kalli kalan masu zanga-zangar, za ka ga mutane ne wasu suna da alaƙa da harkar luwaɗi, wasu 'yan shan jini, wasu 'yan yahu. In ban da toshewar basira da daƙiƙanci irin na mutanenmu, kai ka je ka yi digiri graduate, ka fito daga jami'a. To ka fito daga jami'a, wai sai ka zo mutumin da yake lalatacce lamba ta ɗaya, wai sai ya shiga gaba, wai shi yake zanga-zanga, yake jagoranta ka, kai kana bin sa. A daga ƙarshe, maganar da ni nake so in faɗa, Malam Abraman, akan wannan gabar, malamai ya kamata su tsoron Allah. Idan irin wannan matsalar ta taso, amana ne a kansu su fito su faɗa wa mutane gaskiya, abin da zai tseratar daga ƙasar. Ba bari za a yi ba sai an shiga bala'i.
To alhamdulillah, Malam, lokaci yayi.
Yawa.
Abu Sha'aban ya ce magana akan data, malam ya jawo hankalin iyaye su ɗora ‘ya'yansu akan tarbiyyar da ta dacewa.
In uba ne ya sai ma yarsa waya babba, to ya haƙuri ya ɗauki nauyin sa mata data. In kuma miji ne yake da wa da mata, ya ɗauki babban waya ya bata, ya san ya haƙuri ya ɗauki nauyin sa mata data da kanshi, shikenan.
Da To Jibril Adamu daga jihar Adamawa ya ce duka na daga cikin tarbiyya?
Ba kowane lokaci ba. Ya kamata ya zamanto in ya kai mataki na ƙarshe ne. In ka bi da hanyar da zaka abu ya gyaru, to sai ya zamanto dukan shi ne mataki na ƙarshe.
Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauran, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na awa 2. Ga wanda yake buƙatar wannan karatu, za a iya tura masa wannan karatu ta WhatsApp wanda ɗan uwa Malam Muktar yake yi. Yana iya amfani da wannan lambar wayar ya yi mai sallama ta hanyar manhajar WhatsApp, wato 0806744373973. Zan maimaita: 08067443973. Wannan lamba 08067443973 ita ce lambar da za ka yi sallama ta hanyar yin amfani da manhajar WhatsApp. Insha Allah ta'ala za a tura maka wannan karatu da aka yi na awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam da ya bar abin da yake ya zo don ya mana wannan karatu na awa 2. Allah ta'ala muke roƙo ya saka mai da alkhairi. Sannan muna kuma miƙa godiya ta musamman da addu'a da fatan alkhairi ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai kuma abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri. Shi ne ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, yayin da Aliyu Makama ya kasance tare da mu ɓangaren ɗaukan hoto. Sai kuma Saminu Jibril shi ne wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.